Kana da Nigeria, Chadi, Libya, Algeria, Mali, Burkina Faso, Benin.
To ka ga ƙasashe bakwai. To wannan a ƙashin kansa ya baiwa Nijar muhimmanci. A hukumance ba Najeriya ce take ƙoƙarin ta yaƙi Nijar ba, kuma ba yaƙin ma Nijar za a yi ba. A'a, fatattakar sojojin da suka yi juyin mulki za a yi, a dawo da wanda aka kora kan mulkinsa. Shi ba ruwan talakawan Nijar haka a hukumance, wannan shine. To babban shawarar da za a bai wa ƙungiyar ECOWAS shine su saurari shawarwarin da ake ta ba su, ko ba daɗi. Tunda kamar yadda na faɗa, zai wahala a samu wannan haɗuwar zukatan na al'umma yanda aka samu akan cewar kada a ɗauki matakin soji. Don haka su saurari wannan. Abin da za a sa rai shine malami kullum zai fara duba shari'a ne kafin ya yi abin da zai yi. Saboda haka muna fatan za su dubi abin da shari'a ɗin ta ce, su zamana sun tsaya a kansa. Muna fatan za su sa ikhlasi a cikin aikin da za su yi, kada su ruɗu da cewar kaman gwamnati ko kasawa ta yi, su ne suka iya. Kada su ruɗu da cewar kaman jami'an diflomasiya sun kasa, sai su suka iya. Babbar hanya da za a magance mulkin soji shine farar hula su samar da shugabanci na gari, sai demokaradiyya ta ɗore. Amma idan farar hula suka ci gaba da sukurkucewa, to kowa zai buƙaci sauyi.
Shirin podcast Rumfar Afirka.
Madalla.
Musamman ko kun taɓa kiciɓis da shi masalan ko da a TV ko a Intanet.
Wallahi ban taɓa ba. Eh, duk ban taɓa ba.
Ina yanzu kusan yana kwararen shekara.
To, masha Allah.
Muna da shi a YouTube da sunan Rumfar Afirka ko kuma AD Plus Hausa.
Masha Eh, masha Allah.
Shi yana mai da hankali wajen gayyato manyan baƙi da suke da ƙwarewa sosai akan abin da ya shafi al'amuran yau da kullum.
Na'am.
Muna marhabin da ku.
Na gode.
Yawwa. 'Yan uwa masu kallon wannan shiri na Rumfar Afirka Podcast da kuma sauraronsa. Naku Sani Musa Magawata yake marhabin da ku a daidai wannan lokaci inda muka gayyato muku babban baƙo. Wannan babban baƙo a yau bi idnillahi ta'ala za mu tattauna wani maudu'i mai muhimmanci tare da shi kafin ku ji sunan shi. 'Yan Nijar a ranar 26 ga watan 7 shekara ta 2023 suka wayi gari da cewa an tsare shugaban ƙasa Bazoum Muhammad a fadarsa ta shugaban ƙasa. Kuma wanda ya tsare shi shine shugaban rundunar kula da tsaron fadar shugaban ƙasa, wanda shine Abdurrahman Tchiani. Can ƙarshen yini sai sojoji suka fito suka sanar da cewa an hamɓarar da mulkin shugaba Bazoum, sannan kuma an tsayar da dukkan makamai na siyasa da kuma an tsayar da amfani da kundin tsarin mulki. Sannan ga a gobe da safen inda shi Abdurrahman Tchiani ya bayyana a gidan talabijin na ƙasa ORTN ya sanar da cewa yanzu shine shugaban riƙon ƙwarya da sunan cewa gwamnatin ceton ƙasa a Nijar. Da haka wannan ya sa duniya gaba ɗaya ta yi ca a kan Nijar, inda musamman ma ƙungiyar ECOWAS ta kula da tattalin raya arzikin yammacin Afirka, wadda Nijar ɗaya ce mamba ce daga cikin wannan ƙungiya, ta ƙaƙaba ma Nijar takunkumai masu tsanani sosai, a ganin cewansu wannan zai iya sa su iya dawo da sojoji saboda su mayar da mulkin dimokuraɗiyya ko kuma su mai da shi shugaba Bazoum Muhammad. Har ta kai ga cewa ma idan ba su yi abin da ake so su yi ba, za a iya kai musu farmaki saboda a tumɓuke su, a kore su, a dawo da shugaba. Har ila lokacin da muke ɗauka, muke naɗan wannan shiri dai, har yanzu su sojojin su suke riƙe da wannan mulki, inda suka kafa gwamnatinsu haɗaka tsakanin sojoji da kuma farar hula. Da haka 'yan uwa, a yau bi'iznillahi ta'ala abin da za mu tattauna shine matsalar juyin mulki a Nijar, ina mafita? Me mahimmancin ita ƙasar Jamhuriyar Nijar a idon duniya da kuma Afirka da kuma ita karan kanta ƙungiyar Yammacin Afirka? Sannan kuma wane dalilai ne yasa duniya ta damu sosai da juyin mulkin Jamhuriyar Nijar? Sannan kuma za mu tattauna juyin mulki, amfaninsa da kuma illarsa. Shin ci gaban ƙasa ya dogara ga tsarin dimokuraɗiyya ne kawai? Sannan kuma za mu duba ƙungiyar ECOWAS a kan me ta kafu, shin siyasa ne ko kuma ci gaban tattalin arziki ko kuma tsaro ko kuma ƙara tabbatar da dimokuraɗiyya ne a wannan ƙasashen nata? Sannan shin Najeriya ita ce za ta yaƙi Nijar? Social media, wanda suke fitowa a social media, gudunmuwar da suke bayarwa wajen ruruta wutar da ko in ce matsalar da take faruwa tsakanin Nijar da kuma ƙungiyar ECOWAS. Sannan kuma za mu duba gudunmuwar 'yan siyasa wajen tabbatar da juyin mulki a Jamhuriyar Nijar. Haka kuma za mu duba su ma karan kansu mutane gama gari, gudunmuwar da suke bayarwa wajen tabbatar da juyin mulki da kuma dimokuraɗiyya. Sannan mu duba sojojin ƙasashen Turai, zamansu a Afirka da kuma matsalan tsaro, saboda sau da yawa ake ganin cewa sun zo saboda su magance tsaro, amma kuma an kasa samun magance matsalar. A ƙarshe za mu duba hasashen abin da zai iya faruwa idan su masu mulkin Nijar yanzu a ƙarƙashin jagorancin sojoji idan suka tsaya a kan bakarsu, haka ita kuma ƙungiyar ECOWAS wadda ta tsaya tsayin daka ganin cewa dole sai sun mayar da mulki a farar hula, me zai iya faruwa? Insha Allah za mu ji wannan fashin baƙi daga babban baƙonmu Dr. Sa'id Ahmad Dukawa, malami a jami'ar BUK, sannan kuma babban mai fashin baƙi akan al'amuran yau da kullum da suka shafi zamantakewa, siyasa, tattalin arziki, kai har ma da tsaro. Da kar ku yi nisa a gaban akwatin talabijin ɗinku da kuma inda kuke sauraron wannan shiri, kar ku katse shi, ku ji shi har ƙarshe. Bi'iznillahi ta'ala za ku ji abin da kuke buƙata. Sannan kuma tattaunawa ɗin za ta zamanto daban wadda akan tattaunawa inda kuke ta ji ake tattauna akan Jamhuriyar Nijar. Kafin mu fara, mukan ƙara tunatar da ku cewa wannan shiri kuna iya kallon shi a shafinmu na YouTube da sunan AD Plus Hausa ko kuma Rumfar Africa Podcast Hausa. Haka kuma za ku iya sauraron mu a manhajojin sauraron sauti a intanet, Apple Podcast da kuma Google Podcast da kuma Spotify, inda za ku iya sauraron mu a duk inda kuke kuma a kowane hali kuke. Ina sake jaddada marhabin da ku. Naku Sani Musa Magawata yake cewa yalla ku zo ku ji ku kalli tattaunawar da muka yi tare da babban baƙonmu. Dokta, muna marhabin da kai.
Madalla.
Barka da shigowa.
Na gode.
Dakta, lura da yanayin abubuwan da suke wakana yanzu a Afirka.
Na'am.
Za ga cewa ita duniya ba ta yarda da soji ya yi mulki ba. Shi yasa duk lokacin da aka ce an yi juyin mulki, za ga cewa an yi ca a kan ƙasar, takunkumi, janye tallafi, dai abubuwa ga su nan wanda za a ce har sai idan dai ya zamanto wannan ƙasan ta dawo tafarkin dimokuraɗiyya. Nijar wani muhimmanci ta ce da shi a idon duniya ya zamanto da aka yi juyin mulki aka yi ca akan wanda suka yi juyin mulki ɗin?
Na'am. To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, a matsayinmu na musulmi, bari mu fara neman haske daga nassi game da harkar shugabanci. Musulunci ya ba da dama wajen samar da shugabanci, al'umma su bi tsarin da zai zame musu maslaha. Don haka in kuka bi tsarin gado, sarauta kenan, babu komai. In kuka bi tsarin zaɓe, dimokuraɗiyya kenan, babu aibu.
Shi ne abin nan shura kenan a musulunci masa?
Yawwa.
Makwafin shi ne.
Shura, to ita kanta shurar ya za a kafa ta, hanyar kafa ta. Idan kuka bi hanyar zaɓe, a zaɓi waɗanda ake ganin sun dace su shiga shurar, ya babu laifi. In kuka bi hanyar naɗi, cewar wasu masu hankali a cikinku, masu ilimi, masu taƙawa, su ce da wane da wane da wane su shiga shura ɗin. An yadda. Amma ba a yadda da ƙwatar mulki ba, saboda zai iya haifar da fitina. To, ƙwatar mulkin nan zai iya zama ta hanyar juyin mulki da sojoji suke yi, zai iya zama ta hanyar wato zanga-zanga da mutane za su yi su kifar da gwamnati.
Daga juyin juya hali suke
juyin juya hali da ake cewa, zai iya zama ta hanyar maguɗin zaɓe. Duk bai halatta ba. Amma sai malamai suka ce, ko da mutum kuma ya bi hanyar da bai halatta ba, amma ya yi nasara har ya ɗare, to a haƙura. A bi shi da lallama, a yi masa biyayya, a bi wata hanyar ta halal wajen sauke shi. Amma kada a bi wata hanyar ta haram wajen sauke shi. Duk idan ka tattara, meye dalili? Saboda yadda abin yake, annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi
faka'annama qatala nasa
jami'a. Wa man ahyaha faka'annama ahya nasa jami'a. Saboda yadda abin yake, da wanda i kisa kai ba da hujja, dalili na shari'a ba, da wanda ya yaɗa ɓarna a ban ƙasa, wannan yaɗa ɓarnar, juyin mulki yana ciki, zanga-zanga tana ciki, duk wani nau'i na tashin hankali yana ciki. To kamar wanda duk ya ɗauki yi wannan, to kamar daidai yake da wanda ya halaka al'umma gaba ɗaya. Wanda kuma ya kauce wa wannan, to kamar wanda i raya al'umma ne gaba ɗaya. Don haka idan aka je yin juyin mulki ko zanga-zanga ko ƙwatar mulki ko maguɗin zaɓe ya haifar da tirjiya, aka yi kiki-kaka, to za a faɗa fitina. Sai wata ayar ta ce kuma, wal fitnatu ashaddu min al-qatl. Ita fitina to ta fi muni akan kisa ma ko kuma yaƙi gaba ɗaya. Shi kansa yaƙi. Wato fitina ta fi yaƙi muni.
A nan mutane sun so su fahimci wace fitina ce ta fi yaƙi muni, tunda shi ma yaƙi ana ganin shi ma karan kanshi fitina ce.
Ai nau'i ne na fitina.
Na'am.
Yawwa, yaƙi Fitina ita ce kaman ka ce a turanci anarchy ko lawlessness.
To wace fitina ce ta fi yaƙi muni?
Wato haifar da yanayi wanda zai zamana babu doka da oda.
Kowa ya ci
Domin yaƙi a ƙarƙashin wani kwamanda ake yi, a ƙarƙashin wani shugaba.
Yana control.
Akwai control. Amma fitina, tarzoma, tashe-tashen hankula, babu shugabanci. Baka san wani shugaba takamaimai da za ka tafi Ka ɓuya a bayansa ba.
Kenan wannan shi yake kawo matsalan ya zamanto ba doka.
Babu doka.
Dukiyar mutane ta halasta kowa Ya farmata.
Babu oda. ya farmata.
Hatta rayukan mutane, masalan gidajen mutane da sauransu.
Wanda kwa yaƙi wani lokacin amma filin daga kawai an san lokacinsa, an san wurin da ake, a filin daga ake zuwa a yi. Sauran al'umma suna harkokinsu. Amma fitina gaba ɗayan al'umma za ta dulmiyar a shiga tashe-tashen hankula.
Kenan wannan duk abin da zai iya kashi idan ya zamanto shi wanda ya karɓa da ƙarfi ya samu ya zauna. Idan aka ce za a zo a tumɓuke shi, zai iya
zai iya haifar da fitina. Zai iya haifar da fitina. Bayan kuma fitina ta fi yaƙi muni. To wannan ita ce shimfiɗar da nake son ta haska mana duk wani sharhi da za mu yi akan Nijar.
Mumtaz.
Kaman idan a jami'a ne ɗalibai suna rubuta project ko dissertation ko thesis, kamar yadda a mataki daban-daban ake kiransa. Akwai abin da ake cewa theoretical framework. Wato wani haske na ilimi wanda za ka yi amfani da shi kamar torchlight ka haska abin da kake ƙoƙarin ka binciko, wanda zai sauƙaƙa maka gano abin da kake nema. To
Sannan shi ma zai zamanto kamar mashiga ne ga masu sauraro da kallo saboda su fahimci inda aka dosa.
To shine wannan shine theoretical framework ɗin wannan hasken nassukan nan da na kawo su ne za su suke hujja na dalilan abubuwan da za mu faɗa game da abin da ya faru a Nijar.
To masha Allah.
To sai mu dawo. Daman tambaya ta farko shine kace menene muhimmancin Nijar? Ko?
Eh.
To Nijar wata ƙasa ce a Afirka ta Yamma wacce take maƙwabtaka da ƙasashe kamar guda biyar. Da Najeriya, da Chadi, da Algeria, da Mali, da Benin Republic. Haka ne ko akwai ƙari?
Da Burkina Faso?
Burkina Faso ma akwai boda ko?
Eh, tana da boda. Da kuma Libya.
Kaga an tafi shida.
Ita ma tana da boda ta ɓangaren abun nan.
Masha Allah.
Ɓangaren Ɓangaren gabashi.
An taɓi bakwai. Arewa, gabas, gabas mai abin nan.
Ko Yawwa.
Haka. Afirka ta gabas kenan.
Kusan za a ce kusan kusan ƙasashe bakwai.
Kaga an tafi ƙasashe bakwai.
Kana da Nigeria, Chadi, Libya, Algeria, Mali, Burkina Faso, Benin.
Benin. To kaga ƙasashe bakwai. To wannan a ƙashin kansa ya baiwa Nijar muhimmanci. Domin abin duk da ya shafe ta zai iya shafar waɗannan ƙasashen guda shida. Ɗaya kenan. Na biyu, sai ya zamana Allah ya yi mata arziki na uranium a ƙarƙashin ƙasa. Na uku, sai zamana an ƙullo wata siyasar tattalin arziki wacce ake so a samar da gas da a shimfiɗa layin bututu na gas da zai taso tun daga kudancin Najeriya ya ratsa ta Nijar ya tafi Afirka ta gabas, North Africa kenan, ta arewa, North Africa.
Su Algeria kenan.
Ya ta Algeria, ya tafi Turai, ya faɗa ko Spain ko wata ƙasar ta Turai, wanda European Union za su dinga amfani da shi
maimakon wanda suke samu Rasha.
maimakon wanda suka saba samu daga Rasha. Saboda haka wannan ya ƙara mata muhimmanci da ake abin nan. Wannan dalilan suka sa aka samu wata hujjar da Nijar take da muhimmanci. Da Amerika da Faransa suna da wato sansani na sojojinsu a Nijar. Don haka inda duk suke da wannan sansanin na soja ya baiwa wannan gurin muhimmanci a militarily, wato a harka ta tsaro.
Ta tsaro.
Eh, ya ba ta muhimmanci. Don haka waɗannan ƙasashen da suka yi maƙwabtaka da ita guda bakwai suna da hujja na su ɗauki Nijar da muhimmanci. Ko don wannan maganar tattalin arzikin, ko don wannan maganar tsaron, ko don tattalin arziki wanda in ya shafe ta zai shafe su. Don haka siyasar ta ma za ta iya shafar su.
Saboda haka juyin mulki a Nijar zai iya tamfatsuwa ya shafi kowace ɗaya daga cikin waɗannan ƙasashen da su ba su riga sun yi ba. Already biyu sun yi, Burkina Faso da Mali da Chadi uku da Chadi uku.
Can abun nan, Can kuma Guinea.
Gini in an tsallaka ba.
Ita ma kusan su akwai juyin mulki a
Akwai juyin mulki a can. To saboda haka na Nijar, na Gini ya yi nisa da waɗannan ƙasashen. Na Burkina Faso ma ya ɗan yi nisa. Na Mali ma ya ɗan yi nisa in aka kwatanta da na Nijar. Ya fi shafar su kai tsaye, don haka ciwon zai iya harbar su.
Kenan anan suna ba ta mahimmanci lura da cewa kusan yanzu ita suna ganin demokaradiyya ta fara girkuwa. Tunda a karon farko za a ce farar hula ya karɓi mulki daga farar hula.
Hannun farar hula, eh.
Sannan kuma zaman Nijar lafiya kuma a ƙarƙashin farar hula shine zai iya ba ta daman zai ba su daman su ringa yin abubuwan da suke buƙata a wannan a cikin jamhuriyar Nijar.
Haka ne. Haka ne. Za mu iya ƙara da wannan dalilin. To duk wannan ya ba ta wannan muhimmanci.
Ta suna cewa daga cikin dalilan kuma akwai tsoron ƙaruwar 'yan tawaye a musamman a yankin Sahel na Afirka. Ya ingancin wannan magana?
Su waye suke wannan tsoron?
Su abun nan ECOWAS da kuma ƙasashen duniya.
ECOWAS? Da ƙasashen duniya?
In ka lura da irin 'yan bindiga, 'yan waye, 'yan tawayen da ake yanzu wanda dai za ga hatta a iyakokin ita Burkina da Mali da nan in ka zo a iyaka da Nijeriya ta gabashi a wajen abun nan Borno da kuma Difa.
To za mu iya cewa fahimtar su ce wannan. Amma za mu iya yin tambayoyi akan wannan fahimtar. Me yasa a ƙarƙashin demokaradiyyar ta Muhammad Bazoum, Bazoum ba a iya magance wannan harkar 'yan ta'addan ba?
Bazoum.
Yanzu Najeriya ma kuma a cikin tsarin demokaradiyya take, amma ba ta iya magance wannan matsalar na 'yan ta'addan ba. Saboda haka ni sai na zaci wataƙila taɓarɓarewar al'amura ta kowace hanya ce su ne za su haifar da ƙaruwar 'yan bindiga da duk wasu rukunin al'umma da suka zama ƙalubale ga harkar tsaro. Wannan idan ba a yi abin da ya kamata ba, shine zai haifar. Ko a mulkin farar hula ko a mulkin soja.
So Suna ganin shi soja da ya kamata a ce mai da hankali wajen ba da tsaro da yaƙar irin wannan abubuwan zai koma kuma zai koma yin mulki.
Bai da alaƙa. Zai koma yin mulki. Da ai wataƙila kuma mulkin ba zai masa daɗi ba tare da activities ɗinsu. Wato wannan ayyukan 'yan ta'addan. Mulkin ba zai masa daɗi ba, shi ma sai ya yaƙe su tukunna. Don haka ko farar hula ne ko soja ne, sai an yaƙi waɗannan 'yan ta'addar. Saboda haka ni wannan ina ganin sa dalili mai rauni.
Ba ganin cewa yanzu su shagala da sojoji suke, wanda da yawa masharanta suna faɗa, da mulki, shi zai iya ba wa'annan 'yan bindiga, 'yan waye da sauransu, 'yan tawaye su ringa ƙara faɗaɗa yankunan da suke da ƙarfi a ciki.
Akwai rauni. To, ba na son mi doguwar tattaunawa a wannan layi. Saboda maganar ita ce wajibi a yaƙi 'yan ta'addan nan. Idan soja izaci farar hula ne laifi, ya karɓi mulki, to ya ɗora wa kansa nauyin da ike wataƙila ma ya fi ƙarfinsa, cewar dole shi ma ya yaƙe su. Babu zancen ya kau da kai ya tafi yana jin daɗin mulki, su kuma su miƙe ƙafa. Domin in sun miƙe ƙafa shi ma ba zai zauna lafiya ba. Saboda haka kuskure ne guda biyu. Kuskure ne ya ce zai karɓi mulki dan farar hula sun kasa, saboda ai ba farar hulan ne suka kasa ba, shi ne ya kasa. Saboda ai farar hula shi suka baiwa amana ya yaƙi 'yan ta'adda. In a inda kawai wataƙil in zai wanke kansa, in ya tabbata cewar duk Buƙatar da yake so a hannun farar hula bai same ta ba, shi yasa ya kasa. To farar hula kuma sun janwo wa kansu.
Kuma suna cewa lokaci matakin da farar hula zai ɗauka, la'alla ya iya ya baya ba su sojoji daman da za su iya yaƙa. So za ce wani lokaci ga wurin da ya kamata a ce a je a daƙile wani hari da za a kawo. Amma saboda matakin da su 'yan siyasa farar hula da za su ɗauka, tunda suna ƙarƙashin mulkin su ne masana, za su iya hana su in ba su suka ba su dama ba masana.
Za a iya wannan Za a iya wannan musu. Saboda haka in ka bi wannan layin, sai ka je ƙarshen ta ba tare da niyya ba, ka halatta wa 'yan juyin mulkin nan juyin mulkin da suka yi.
Sai su fake da shi ba.
Sai su fake da shi.
Dama Wanda suke nazari akan juyin mulki suna cewa yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake iya kawo juyin mulki wannan.
Sai su fake da shi.
Ta dokta, daga cikin abin da suke cewa, suna cewa mahimmancin da aka ba Nijar a wannan juyin mulki, ƙoƙarin hana Rasha ta samu ƙarfi sosai a ƙasashen Afirka. In ka lura da sauran ƙasashen da aka yi juyin mulki, za ga cewa ta samu gindin zama. Irin su Burkina, irin su Mali, irin su hatta Afirka ta tsakiya ma nan ta samu, kuma ka san faɗan Rasha da Amerika. Shin kana ganin wannan?
Eh, akwai ƙanshin gaskiya. Akwai ƙanshin gaskiya a haka. Duk inda Rasha take, yammacin Turai suna hamayya da wajen. Inda yammacin Turai suke, Rasha tana hamayya da wajen. Saboda haka kowannensu zai ƙoƙari ya samu tasiri a Nijar da ma Afirka gaba ɗaya. Kowannensu, ban da su ma China ma tana da sha'awa, India ma tana da sha'awa a Afirka. Saboda haka kowannensu zai ƙoƙari ya samu tasiri. Amma a inda illar take shine idan wani a cikinsu ya bi hanyoyin da muka ambata na cewar suna haifar da fitina. Saboda haka kowaye yake wato ya ɗaure wa sojojin nan na Nijar gindi suka juyin mulki, to shine farkon wanda yi ƙoƙarin buɗe fitina a Nijar. In yammacin Turai ne suka sa aka yi wannan juyin mulkin, to su ne suka janwo. In Rasha ce ta sa aka yi, to ita ce ta janwo. Amma a ƙa'idar da muka faɗa, tun da suka yi nasara, to wanda duk yi ƙoƙarin ice zai cire su da ƙarfi, to shi yanzu yake son ya buɗe ƙofar fitinar da ta fi ta farko.
Tun da an riga an bar su sun
Tun da an riga sun yi nasara, har sun samu goyon bayan talakawansu, har ma an yadda ana tattaunawa da su, don haka hukuma ne su. To a bisa shimfiɗar da muka yi ƙa'ida ta musulunci, to haramun ne a ce za a far musu da ƙarfi. Don in ka yi wannan, za ka buɗe ƙofar cewar duk wanda ake ganin ya aikata haramci wajen samun mulkinsa, a far masa da ƙarfi. Don haka duk waɗanda ake zargin sun yi maguɗin zaɓe, a naɗa runduna a yaƙe su. Ka buɗe ƙofar fitina. A madadin
Ai demokaradiyya ce, dokta.
Shi ai aka yi ai na gaya maka maguɗin zaɓe.
A zahiri ne.
Maguɗin zaɓe haramun ne.
Eh?
Haramun ne maguɗin Amma ai shine nake gaya ma, waɗansu waɗanda suka shiga zaɓen suna da zargi mai ƙarfi na cewar maguɗi aka yi musu.
Amma a zahiri masana.
To sai demokuraɗiyya ta tanadi a madadin su ɗauki makami su tafi kotu. Kuma sun tafi kotun. To shine yanzu su ma sojan da suka yi abin nan, abin da tsari na musulunci da tsari ma na siyasar zamanin ya tanada shine a bi hanyoyin diplomasiya.
Tunda su ba su da kotu.
Yawwa, a kotun ma akwai.
Za a kai yanzu wannan za a kai soja ƙara a kotu a ce ya karɓi mulki a amshe masa a ji ƙara.
Su je ba me yasa suka kai Bashar na Sudan kotu?
A bayan an sauke shi ne ai. Tunda shi
Ai tun yana kai aka kai shi ƙarar.
Amma ba a ƙasar
Aka ba da hukunci cewa duk inda ije a kama shi. Ko ba a yi haka ba? An ba da hukunci a kotu.
Sannan kuma amma ba a matsayin soja ba, yana a matsayin farar hula ne.
duniya, Ya aka yi hau mulkin? Zaɓe ici?
Ya zo da soji.
Ta hanyar juyin mulki ya zo.
To.
Amma kuma a ƙarshe
To amma to
ya dawo farar hula.
To saboda haka ma'ana dai wani wanda yake kan mulki, ko ta wace hanya ibi mulkin, za a iya kai shi kotu. Saboda haka su kai
To ai soje ana cewa soje Tchiani.
Tchiani kotu. Su kai
Soje idan ya tuɓe farar hula, ya hamɓarar da ita, zai ce ya dakatar da Tsarin mulki.
tsarin mulki. Ai yanzu tsarin mulkin ba na ƙasar ba ne. Ai tsarin mulkin na Majalisar Ɗinkin Duniya ne. Ka gane? Majalisar Ɗinkin Duniya ce ta yi kotu, idan wani shugaba ya yi ba daidai ba za a iya, kuma ina zaton ba manta na yi ba, Nijar ta sa hannu a wannan ka'idar. Sai ko maganar ba a yi. Ku kai shi kotu.
Kenan
In ba haka ba, ku ta ci gaba da ɗaukan matakan diflomasiya har ku kai gaci. Wannan ita ce ka'idar.
Kenan su da yake ka san farko wanda suka shirya juyin mulkin rundunar abun nan ce, tsaron fadar shugaban ƙasa. Su sojoji ba sa cikin wannan tsari. Amma da suka ga abun ya zo a haka, sai suka ce to saboda kar a zubar da jini, da haka sun goyi bayan wannan juyin mulki. Shin kana ganin cewa su da ya kamata a ce su tsaya su tabbatar da cewa dimokuraɗiyya ta ci gaba, su fatattaki wa'annan, su kore su, su bari shugaban ƙasa ya ci gaba da mulkin shi, kenan abin da suka ɗauka kana ganin cewa shi ne daidai?
Shi ne daidai. A ƙasarsu shi ne daidai, saboda wannan shimfiɗar da na yi maka, kuma su ma ita suka faɗa, kalmar kawai ce ta canza, cewar saboda suka ce saboda gujewa zubar da jini, ni kuma na ce saboda gudun fitina. To wannan zubar da jinin ita ce fitinar. Ita ce fitinar. Saboda haka abu ɗaya suka yi. Saboda haka sun riga sun ce sun karɓi gwamnati, don kada a zubar da jini za su lallaɓa su ko kuma za su goyi bayan su. Shikenan, kuma ECOWAS, saboda kada a zubar da jini sai ku ɗauki matakan diflomasiyya. In suka gagara, ku ɗauki matakin shari'a, ku kai shi Hague, a yanke hukunci, duk inda i zagaya a duniya a kama shi, ya kasa sakewa a kujerar mulkin, ya dinga jin cewar ga mulkin amma ba zai ji, baya jin daɗin sa. Shikenan sai i maza i shirya zaɓe.
Duk da wasu Suna ganin cewa to idan tun da yanzu sojojin sun mara musu baya masa, kenan gobe aka sake yin zaɓe, wani farar hula ya zo, bai da daman da zai saki ya ji ya samu tabbacin cewa zai gama mulkinsa wani farar hula shi ma ya zo ya karɓa, shi ma takan yi shi ma a juye shi.
sai dawo da mulki.
Kaga an yi ta kwan gaba kan baya kenan.
To yana Daga fitinar da na ce sun janwo su waɗanda suka yi juyin mulkin. Shi ba Tijjani sunansa ba ne na ce?
Wannan Abdurrahman Tchiani.
Tchiani ne sunan, haka suke faɗa a Nijar.
Haka suke faɗa.
To, saboda na ga wata T a gaban sunan, sai na ce ina jin wannan Tijjani ne.
T C H ana karanta Ci.
Wataƙil Tijjani ne, amma haka suke rubutawa a Faransanci. To, ala kulli hal, ka gane? Shi yasa
Amma in Tchiani ya kawai ka kira shi Abdurrahman, tunda Abdurrahman ne
shi kenan ya fi sauƙin faɗa.
Na'am.
Ka gane? To don haka ya kamata a ce sun yi wannan tunanin, don haka sun kauce wa wannan juyin mulkin da suka yi. Amma tun da suka riga suka yi, to sai kuma a dawo a biyu ka'ida ta biyu, ita ce ta duk wata hanya da za a kauce wa fitina, ai ta binta har sai an shawo kansu.
Tamam. Duk za mu dawo ita karan kanta ECOWAS ɗin.
Na'am.
Mu karanta, a yi fashin baƙi akan matakan da ta ɗauka, wanda suka dace da wanda ba su dace ba. Mu dawo akan Rasha. Shin ƙasashenmu na Afirka su guji masalan ƙasashen da suka yi musu mulkin mallaka su koma ga ita Rasha, kana ganin cewa sun tsira kenan, ba ganin cewa daga wani mulkin mallaka ne zuwa wani mulkin mallaka?
To, su waɗanda suka yi mulkin mallakan ne suka yi kuskure. Idan ruwa i ciyo ka, Bahaushe ya ce, aka miƙa maka takobi sai ka kama.
Sai ka kama.
Yau, saboda haka yanzu waɗanda suka yi mulkin mallaka sun sa ƙasashen da suka yi mulkin mallaka Kamar waɗanda ruwa ya ciyo su. Sun sa su a hali mai tsanani, tattalin arziki ya ƙi gyaruwa, kuma duk abin nan tsare-tsarensu ne na tattalin arzikin duniya wanda World Bank da IMF suke tsarawa. Kullum sai daɗa jefa ƙasashe ake cikin talauci bayan Allah yana ba su arziki mai yawa. Kullum ɓuɓɓuko da arzikin ake a doron ƙasa, amma kullum faɗawa talauci ake daɗe saboda zaluncin da aka ɗora tattalin arzikin duniyar a kai. Sun ƙi ji, sun ƙi gani. Sai Rasha ta ce, "Ni ku taho mu tafiya tare, ba zan zalunce ku haka ba." Za su karɓa.
Ba zan yi mu'amala da ku kamar ni wanda na nere ko ni muku mallaka.
Eh, ba Maslaha ce.
Maslaha ce.
Za mu mu'amala da ku ta cuɗe ni in cuɗe ka. Ko ƙarya suke ko yaudara suke yi, mutum zai so ya gwada. Mutum zai so ya gwada ya gani. Saboda haka in sun yammacin duniya suna so su kuɓuta daga wato hannun Rasha ko tarkon da Rasha ta naɗa musu, sai sun canja mu'amalarsu da ƙasashen da suka rena. Sun tattoshe ƙofofin zalunci, su dawo su ma su ce, "A mu ma mun yadda a yi cuɗe ni in cuɗe ka." Shikenan sai ka ga an dawo ƙa'idar wato abin da ka saba da shi ya fi sabo. Ko a ce da sabon gini gwanda yaɓe. To sai shikenan sai mutane su komo daman da ku aka saba. Duk 'yan takarda sun fi ganewa yanzu. Kafin ka ji wani ɗan takarda a Afirka ya ce wai za shi Rasha, sau nawa ka ji wanda ya tafi Ingila ko Faransa? Babu iyaka.
Ko a nan yanzu kaman matsalan da ai an kori sojojin Faransa a Burkina Faso da kuma Mali. Amma aka ce jirgin da ya fi yawan zirga-zirga, kamfani na jirage, shine kamfanin Faransa.
Faransa, to.
Kuma duk can suke zuwa. An ce an hana ba da visa a Burkina Faso da abun nan, amma ana iya samun ta a Ivory Coast. Suna zuwa can suna
karɓa. Sai su samu su tafi Faransa saboda sabo wani abu ne shi ma. Ka gane? To sannan kuma wato banda wannan, hanyoyin da aka riga aka haɗu suna da yawa. Yanzu ai kaga Rasha akwai tashar rediyo ta da take yaɗa labarai da Hausa. Amma mutum nawa ne suka sani masu jin Hausa? Amma BBC fa.
Da RFI ta Da Voice of America.
RFI fa. DW fa.
DW.
Voice of America fa. Saboda haka sun riga an ƙulla alaƙa wadda in so samu ne 'yan Afirka da ƙasashe masu tasowa za su fi son su yi alaƙa da ƙasashen da suka rene su. Amma sun ƙi su amfana da damar. So shi kenan sai su kaɗa mutane a tafi China, a tafi a China ma tana da rediyo da take yaɗa labarai da Hausa. Amma kafin ka tuna ka nemi wannan tashar, kullum tunaninka waɗannan guda uku ko huɗun yake.
Tun dama sun riga sun wanke ƙwaƙwalwanka.
Sun riga
sun sa maka kawai son su da abun nan.
Eh, da yadda da aminci da su.
Da aminci da su da ganin cewa kamar idan baka raɓe su ba, kamar duniyar ka, rayuwanka ba za ta ci gaba ba.
Kamar. To sun riga sun ribaci abin sun
A wani ɓangaren kuma, Dokta, ana ganin cewa ita Rasha tana amfani da sojojin sa kai na Wagner. Tana kasu Afirka. Su ma ɗin idan suka zo ba wai su za su ɗauki nauyin kansu ba. Tunda dai in dai ka ce su zo, to dole asusun ƙasa shi zai ringa ciyar da su, ko kuma idan akwai wani wurin inda adda arziki masan za ka iya ba su daman su yi ta ɗiba maimakon idan baka da abin da za ka iya ba su.
Su ma yammacin duniyan haka suke. Ai koya suka yi. Ita Rasha. Koya ta yi.
Kenan ba
Su ma yammacin duniyan haka suke. Kai kake kenan.
Tsugunne ba ta ƙare ba
Ba ta ƙare ba. Kai kake ɗaukan nauyinsu in sun zo, kuma kai kake buɗe ƙofar tattalin arzikinka su kwashi abin da za su kwasa. Su gaya maka sun baka shawara kaza, ka biya. Su gaya maka sun baka makami kaza, ka biya. Su gaya maka sun hori jami'an tsaronka guda kaza, ka biya. An An dinga baka bill kenan, an dinga baka bill kenan, daga ƙarshe za ka ga kawai kai hidima kake musu.
Kake musu.
Eh. To sai waɗannan suka ce, to za ku yi mana irin wannan hidimar, amma mu za mu haffafa muku guri kaza da guri kaza. Shine dalili, shine abin da yake faruwa.
To shi yasa suke ta ƙoƙarin su ga cewa sun daƙile wannan kafin, saboda kar ita Rasha.
Ba zai daƙili ba sai sun rufe kafar da take haifar da hakan. Ba kawai Yauwa, ba kawai kaman gobara ce kawai ka je kana zuba wa harshen wutar ruwa bayan baka san me ya kunna ta ba.
Ba kawai kawar da wannan juyin
To za ka wahala, sai kai ta asarar ruwanka.
Maimakon ka zuba ma harshe, ka koma ga tushen.
Ka koma ga tushen, ka rufe abin da ya haddasa wutar. To cikin sauƙi sai ka kashe ta.
Tayyib, dokta, suna ganin cewa kuma daga cikin dalilan da ya jawo cece kuce sosai da kuma hankalin idon duniya akan Nijar wannan juyin mulki, ana ganin arzikin da Allah ya yi ma Nijar na uranium.
Eh, mun faɗi haka.
Wanda ana cewa an faɗe shi a cikin abin da ya shafi ma'adinai ko. Ita Faransa tana ganin idan tun da ƙin jininta ya bayyana, an fito ana nuna cewa dole sai sun bar wuri. So idan suka bar wa'annan sojojin suka ci gaba da mulki, suna ganin cewa za su iya rasa wannan daman da suke da ita ta samun wannan uranium.
Ƙwarai kuwa.
Ya muhimmancin wannan?
Yana da muhimmanci mu a fahimci haka cewar ba wai fa dimokuraɗiyya ce kaɗai ta dame su ba. Ba kuma wai zaman lafiyar Nijar ko Sahel, yankin Sahel ne ya dame su ba. Amma maslahar su ta tattalin arziki. Don haka mu ma in muka tashi ɗaukan mataki, sai mu la'akari da mecece maslahar mu ta tattalin arziki. Ka fahimta? Sai mu ma sai mu amfani da wannan. Saboda haka dole ne mu kalli tamu maslahar. Amma yanzu matakan da aka ɗauka na ECOWAS, za ka ga kaman ba a yi la'akari da wannan ba. Kawai kaman dimokuraɗiyyar nan kaɗai aka taɓa ita, bayan kuma ita France ɗin ba dimokuraɗiyya ce farko ba. Wannan maslahar ta tattalin arziki ita ce akan yawwa.
ita ce
Amma dimokuraɗiyyar ita ce za ta rufa mata baya don ta samu biyan buƙatarta. Saboda haka mu ma sai mu duba mu ga to ya za mu mu'amalanci waɗanda suka yi tawayen nan ta yadda namu tattalin arzikin ba zai wahala ba. Amma yanzu ya kamata a ce kamar Najeriya da ta rufe boda, a ce tana da lissafin 'yan Najeriya nawa ne suke cin abinci ta hanyar zirga-zirga tsakanin Najeriya da Nijar. Don haka asarar me suka yi? Sannan ita a dalilin haka ita ma asarar me ta yi Najeriya, gwamnatin Najeriya?
Najeriya ai tana cikin ƙungiyar ECOWAS. Haka ita ko matakin da za ta ɗauka ba wai akan
shi za ta je da shi ECOWAS ɗin. Matakin burin dole ne ta je ECOWAS da burinta na ai na ji a shimfiɗa ka kayi maganar ita kanta ECOWAS ɗin ko?
Akan me za mu zo akan ta.
To.
Amma yanzu bari, tun da ita ma Najeriya muna da, tun da wannan shi ma yana da muhimmanci lura da ƙasashen guda biyu, ana ganin kamar Najeriya za ta yaƙi Nijar. Za mu zo akan ta. Daga cikin dalilai da suke da yasa duniya ta tashi. Ana ganin cewa idan aka samu matsalan tsaro ta yaɗu sosai a ƙasashen Sahel, to wannan zai ƙara tuttuɗa 'yanci rani zuwa ƙasashen Turai. Ya kake kallon wannan?
To shi ma sai na tambaye su, suna ina matsalar tsaron ta riga ta yi ƙamari kuma ta ƙi warwaruwa? Shin anya ba su da hannu? Sai mu tambaye su, anya ba su da hannu a lamarin nan? Garin yaya duk ƙasashen da suke yankin Sahel, musamman Najeriya da tafi ƙarfi a kowane fanni, ta yaya waɗannan tsirarin 'yan tada ƙayar bayan suka gagare su? Najeriya da jami'an tsaronta suke tafiya su kai ɗauki wasu ƙasashe su nasara, amma a gida wankin hula ya kai mutum dare.
Ana cewa wannan saboda yaƙin sunkuru ne. Zai zo ya harbe sai ya je ya ɓoye.
Dan me za a samu tsawon wannan shekarun ba a samu horon da za a tunkari wannan, da kuma dan me ba za su goya mana baya, tunda ya kamata a ce su sun sanya yaƙin sunkurin yake, duk da cewar su ma yakan gagare su.
Ko ba sun ce yana gagarar su.
Tunda suna nan su ma ai ba suna shiga a ciki ba, shi ma gagare su shekaru nawa.
To garin yaya a suka bari? Kai sojojinsu ma da suke ƙasa a Nijar ɗin, shin anya da duk ilimin da suke da shi na shige da ficen juyin mulki, anya ba su san za a yi wa Abdurrahman ɗin nan, ai Bazoum juyin mulki ba?
Muhammad Bazoum To,
Anya ba kau da kai suka yi saboda wata maslahar su ba? Anya ba zato suke yi da an yi masa juyin mulkin nan za a zo a gurfana gabansa a ce to gashi mun nasara, me kuke so a yi ba?
Sai a miƙa musu.
Eh, sai suka ga an yi saɓanin haka, shi yasa kuma suka juyo daga baya suka ce a to ba a isa ba, sai an dawo da shi. Akwai tambayoyi masu yawa a abin nan, sai lokaci yayi sun bayyana, sun fito da abubuwan da suke na ɓoye.
sai sun
Ai shekara 10 ne mafi yawan lokaci.
Mulkin soja?
A'a, declassification.
Aiwa.
Eh, wato fito da abubuwan da ake ganin na sirri ne. A sake su kuma mutane Bayan shekara 10 ne za su fito, za su yi mana bayanin abin da ya faru.
Bayan shekara 10. Za su fito insha Allah. Tayyib, Dokta, daga cikin abubuwan da mutane suke ta magana a kan shi, wasu suna ganin juye demokradiyyar nan koya take a taɓarɓare, a gurgunce, a tafiyar hawainiya, ta fi a ce soja shi zai yi mulki. Shin juyin mulki ko mulkin soja yana da alfanu?
Mun daɗe muna faɗar haka a baya. An daɗe ana cewa ko muna cewa komai lalacewar mulkin demokaradiyya ya fi mulkin soja komai nagartarsa. Amma yanzu masana sun canja tunani. Yanzu ana ganin demokaradiyyar nan sai in za ta samar da shugabanci na gari. Duk demokaradiyyar da ta kasa samar da shugabanci na gari, to mulkin malaka'u, ko i zama na gargajiya, ko wato na sarauta kenan, ko ya zama na soji, ko ya zama na ƙungiyar ƙwadago in za su iya, ko na waye, in dai zai samar da shugabanci na gari, to ya ɗara wannan demokaradiyyar. Wannan yanzu shine sabon tunani da masana suke da shi, don ma kada ma 'yan demokaradiyya su ji da wai. Saboda haka abin da ake gudu da mulkin soji shine kada ije ya gaza wannan farar hular wajen samar da shugabanci na gari. To shikenan, illa biyu ta haɗu yanzu. Ga mulkin malaka'u, ga kuma gazawa wajen samar da shugabanci na gari. Amman da ƙaddara Ubangiji za ta sa a ce ya samar da shugabanci na gari kamar yadda mulkin sojin Gaddafi ya taɓa samarwa a Libya, kamar yadda mulkin sojin Murtala Muhammad ya taɓa samarwa a Najeriya, mutane da yawa za su yi murna da shi. Amma gaibu ne, ba a da tabbas, shi yasa ake tsoron haka.
Su nawa ne, Dokta? Wanda za ka lissafa masa ka ce soja ne kuma sun yi mulki, an ji daɗin mulkin su, wanda duk lokacin da aka tuna aka ce za su iya dawowa yanzu mutane za su yi marhaba. Su nawa ne?
To kai to kai ma na tambaye ka, na farar hular waɗanda suka kasa suka samar da waɗanda suka samar da shugabanci na gari ake fatan irinsu, shi ma guda nawa ne?
To nawa kuma sojan za su Suna da yawa.
Lissafa mun.
Ga su Sardauna, su Tafawa Balewa.
Lokaci ɗaya ne duk kai magana, lokaci ɗaya duk ka faɗa, lokaci ɗaya ka faɗa har yanzu.
Ka kuma za ka samu su Nnamdi Azikiwe.
Suwa? Lokaci duk a lokaci ɗaya duk a ƙarni ɗaya suka yi wannan.
Ina ganin kuma In ka koma Niger, za mu iya sa Tanja.
To.
Gaskiya dai fararen duk da cewa su lokaci ba sa samun dama duk da demokradiyyar ma to sai ga ana ta rikicin siyasa da sauransu, wannan shi yake kawo abun nan.
To kaji to kaji to kaji to kaji tsaka mai wuyar To kaji tsaka mai wuyar da aka shiga. Tsaka mai wuyar da aka shiga kenan. Shi yasa babban a sani ba babbar hanya da za a magance mulkin soji shine farar hula su samar da shugabanci na gari, sai demokaradiyya ta ɗore. Amma idan farar hula suka ci gaba da sukurkucewa, to kowa zai buƙaci sauyi.
Ka hanyar nan da za ka samu sauyi, sai aka ce zaɓe, sai ka bi, sai jam'iyyun suka rufe maka ƙofa, sai ka yi rijistar sabuwar jam'iyya, ita ma sai aka yi maka maguɗi, aka kada kai a zaɓe. Sai ka nemi kai maja da waɗansu, sai aka yi ƙoƙari aka yi maka maƙarƙashiya, kuka kasa yin majar. To kana ta rufe ƙofa fa, kana ta rufe ƙofa. Don haka ina tabbatar maka, wanda duk zai iya karɓe mulkin daga hannunka zai yi. Inda ɗalibai za su iya, za su yi. Inda malaman jami'a za su iya, za su yi. Inda ƙungiyar 'yan jarida za su iya, za su yi. Inda 'yan sanda za su iya, za su yi. Amma tunda soja su kaɗai za su iya, to fa za su yi. Kada a ji da wai ba wai don mana ana so ba, ina nanatawa, ba wai dan ana so ba, kuma muna kira da su yi ba, amma ina faɗar abin da ike shine gaskiyar al'amari, komai ɗacinta, wannan ita ce gaskiyar. Saboda haka muna fatan 'yan farar hula, mulkin farar hula, su ƙoƙari su samar da shugabanci na gari. Muna kuma yi musu addu'a Allah ya sa su iya, amma sai sun addu'an ba za ta shiga ba sai sun miƙe sun yi aiki tuƙuru wajen samar da shugabanci na gari. To sai shikenan, muna fatan kada Allah ya sake dawo mana da mulkin soja.
Ana ganin cewa soji kamar bai baka daman da za ka yi magana masa.
A daman akwai illoli masu yawa tare da mulkin soja. Zai ce ya da farko tukunna tsarin mulki shine fara baka kariya. To ya yi fatali da tsarin mulkin. Ka gane? Ko Murtala da muke ta yabansa, ai farkon zuwansa cewa ba sa son a yi musu zanga-zanga ko ta goyon baya ce, ballantana ta cewar ba a yadda ba. Wannan kaɗai ya ishe ka tashin hankali. A ce ba a son ma ka zo ka ce barkanku da zuwa muna murna. Ya ishe ka tashin hankali. Ko wannan. Saboda haka za su yi dikiri, za su abin da kaga bai maka ba, za su yi dokoki na dikiri. Yawwa, akwai doka amma ta dikiri. Wato su isu sojoji su ne za su yi dokar, su za su ce za su aiwatar da ita, su za su yanke hukunci ta yi daidai ko ba ta yi ba. To wannan duk illa ne, illa ce ta mulkin soja da ake gudunsa.
Amma kana ganin mulkin soja da demokradiyya wafi ba da daman samun ci gaba ta ɓangaren tattalin arziki, ta ɓangaren
Ya danganta ga shugabannin. Ya danganta ga shugabannin. Ga yanzun nan muka gaba ba da misali, Murtala ya zo ya buga misali, ko Abacha ma ya zo ya fara buga misali. Amma a farar hular kuma bari in ƙara maka, banda su Sardauna, su Shagari sun gwada misali. Sun yi ƙoƙari, sai daga baya aka gane. Shehu Yar'Adua, yawwa, Shehu Yar'Adua ya fara gwada misali, Allah ya karɓi ran shi a cikin abin. An gane? To sauran kuma na farar hula duk gashi nan ba kadaran kadahan ko kuma ba a ji daɗi ba. Daga wanda za a ce kadaran kadahan sai wanda za a ce amma dai Allah wadarai ma. To wannan shine a tsaka mai wuyar da muke ciki. Don haka in suna son su koyi, sai su koyi da farar hular da suka gwada misalin cewar za ka iya samar da shugabanci na gari a tsarin demokaradiyya. Shikenan.
Shi soji ba wata hanya da zai iya ɓullo da ita ya ga cewa mulkin farar hula an ƙara inganta shi, an sai ta wannan hanya kawai da zai iya karɓe mulki.
A hanya biyayya. Hanyar da zai inganta abin nan ba a buƙatar wata shawarar sama akan mulki. Kawai yi biyayya, ya samar da tsaro. Shikenan ya ba da gudunmawarsa. Ka gane? Amma ya tsoma baki ma ya ce wai ga ai yana ai wannan tsoma bakin yana da abin da masana suka ce ya janwo, domin shi yasa ba a son a fiye sa su aikin farar hula, a fiye sa su aikin 'yan sanda, saboda aikin da ɗan sanda zai yi ka ce soja ya zo yi maka, aikin da zaɓe na farar hula ka ce soja ya zo yi maka, aikin kaza, to sai to in haka ne kana cewa ba fa za ka iya ba, za ka iya ba, shi zai iya, shi zai iya, to in haka ne kauce ka bashi guri, sai ya karɓa. Shi yasa ba a son a dinga sa shi kwata-kwata, a tsaya a tsaron nan, ya bi umarni. Kai kuma da kake farar hula, kai ne ya kamata ka yi karatu mai zurfi, ka zama ka dawwama cikin karatu. Yaya shugabanci na gari yake, wani hanyoyi ake bi a game da shi, menene tarnaƙinsa, Yaya ake kau da tarnaƙin? Kai ta ɗaukan matakai, kana ta samar da shugabanci na gari.
Wasu suna ganin cewa, suna cewa lallai mu'amala ma da soji masa a ce soja shine yake tafiyar da al'amura. Tunda shi ana ganin soja an ga wuta kawai. Za ga ba suna cewa ba za ka samu sakewa ba kai abin da ya dace kamar yadda kake mu'amala da shi farar hula.
da farar Ƙwarai kuwa. Duk wannan yana daga cikin abin da shekara da shekaru muke ta koya ɗalibai a aji. Ga dalilan da yasa ba a son mulkin soja, ga kaza, ga kaza, ga kaza, duk waɗannan duk suna ciki cewar kasancewar su ‘yan ƙalilan. Amma ko ta'adi suka tashi, to suna yin sa da girma.
Yana over.
Yana wuce kima. To su kuma farar hula ga su da yawa, amma kuma sun fiye ta'adi da yawa. To saboda haka su ne dai za su rage ko don a huta da wannan babban ta'adin na soja. Ko don a zamana farar hula ya sake yana da ‘yanci. A yanzu wasu daga cikin maganganun da muka yi ko yanzu a nan, ai din falalan muna cikin mulkin farar hula ne. Muke faɗa cewa gaskiya ce mai ɗaci su ji, amma in mulkin soja ne gashi gaskiya ce, amma a tsorace muke ko kuma mu ga ba daidai ba in muka faɗe ta, duk da gaskiyar ce. To kaga duk irin waɗannan dalilan duk suna nan, shi yasa ba a son mulkin soja.
Sai ta kama.
Eh, sai tsautsayin gaske.
Tsautsayi, tsautsayi kenan.
Yawwa.
Tayyib, ana ganin cewa su ma karan kansu 'yan siyasa suna da tasu gudunmuwa da suke bayarwa wajen ganin cewa irin wannan tsotsen yana Faruwa na juyin mulki.
Yana faruwa. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Da shi ɗan siyasa kamar yadda ka faɗa, wanda yake ta nema bai samu ya zo mulkin ba, yana ganin idan wannan mulkin ya faru, tunda juyin mulkin ya faru, tunda zai yi wuya wanda aka yi ma juyin mulki ya iya sake dawowa. To sai ya ga cewa ai wannan ita ce daman shi ta hawa mulki, da haka zai goyi bayan juyin mulkin da sauransu. Me za ka ce a kan wannan nukta?
Hanya biyu 'yan farar hula suke taimakawa zuwan soji, da ta kai tsaye da ta bayan fage. Ta kai tsaye ita ce wanda wani lokacin ake samun wasu daga cikinsu da su aka tsara juyin mulkin.
A tsara da su.
Ƙwarai kuwa. Daga cikin juyin mulkin da aka yi a baya a Najeriya, an samu farar hular da an kama su, don haka har su aka yanke wa hukunci aka harbe su. Saboda an kulle ƙofa da su, an tsara juyin mulki bai nasara ba. Sannan an samu kuma wanda ya yi nasara, ba a ma san da su aka yi ba, sai daga muƙaman da suka samu bayan an yi nasara. Saboda haka ana samun waɗannan da suke yin wannan. Hanya kuma da take ta bayan fage, ko kuma wato in na ce ta bayan fage kamar a turance indirect, ba ta kai tsaye ba.
Ba ta kai tsaye ba.
Ita ce wato shi kansa wannan shugabancin da suke ƙin yi na gari. Su waɗanda suke mulkin suna taimakawa, suna gayyatar soji wajen yin ta'adin da suke yi a gwamnati. Na biyu, masu hamayya da su shine wanda ka faɗa, ɓangaren da ka faɗa. Su kuma suna fatan ma sojan ya karɓa, saboda sun yi hamayya, sun yi hamayya, sun gaji, sun kasa samun dama su ma su shiga gwamnati, su kafa gwamnati. Ba su da zato kyakkyawa na cewar ba su san ranar da za su iya kaiwa gaci ba. Amma in soja ya karɓa aka sako lissafin, zai haramta wa waɗanda suka taɓa riƙe mulkin siyasa a baya. Wanda ba su riƙe ba su ne kaɗai suke da dama su zo su nema. To za su wuce gaban sababbi. Da su tsofaffin 'yan siyasar da ba su taɓa samun damar kafa gwamnati ba, to za su wuce gaban sababbin 'yan siyasa da ba su ma taɓa yin siyasar ba. Sai su zama su ne iyayen gidan siyasa. Ko da ba su nemi kujerar mulki kai tsaye ba. Su ne waɗanda za a dinga neman shawararsu, kuma suna sa ran su ne za su fi samun dama su kafa gwamnati. Don haka sukan yi fata ko da ba su je sun an kulle ƙofa da su an tsara ba. To, haka kuma idan farar hula suka fiye kuka, ƙorafi, ai ta koke-koke, Kullum ba daɗi, wayyo Allah, wayyo Allah, wayyo. To su ma suna a fakaice, ba ko sun sani ko ba su sani ba, suna gayyato soji. Saboda in ka karanta jawabin wato karɓan mulki na soja, za ka ga sun kawo wasu dalilai da suka fake da su, wanda daga ciki wanda su shafi al'umma.
wanda suka shafi
Cewar al'umma suna ta kuka akan cewar ga halin da suke ciki, amma Gwamnati ta sa auduga ta toshe kunnenta.
An shiga halin ƙunci na rayuwa.
To kaga wannan hujja ce da suke kafawa a dalilin me? A dalilin gudunmawar da farar hula suka bayar na yawan ƙorafi da suke yi. A madadin su ɗan yi kaɗan, su yi addu'a, su ba da shawarwari, su bi hanyoyin dimokuraɗiyya na matsa lamba, a matsa wa ɗan majalisa, a ce lallai i matsa wa shugaba. Ɗan majalisar da i sakaci a yi masa kiranye. Duk waɗannan abubuwan an kasa yin su har yanzu. Idan majalisa da ɓangaren zartarwa suka haɗe kai, a kai su ƙara kotu, a ce ga Duk akwai, amma ba ba a iya.
Duk akwai. Ko shi ma shugaban ai ana kai ƙaran shi a majalisa.
Ana kai ofis, yawwa.
Eh, wadda za ta iya zama akan ta ga in abun ya dace a tsige shi saboda a magance wannan matsala.
Ana kai ofis ɗin ƙara. A tsige shi. To kamata a yi wannan, to duk an kasa yi, an kasa yi. To in aka kasa yin wannan, sai ƙorafi kawai ake yi, to fa ana ba da gudunmawa wajen gayyato soji. Ya kamata a san wannan.
Taib, a nan dakta, kenan su uwayen gijin demokradiyya can Turawa da sauransu. Shin wannan abubuwa da ka faɗa sun kiyaye shi yasa abubuwan nasu suke tafiya ba tare da katsalandan na soji?
A ƙasashen su a ƙasashen su Eh, ƙwarai.
Eh.
Sun abin da ake cewa a turance institution building. Sun gina abin nan hukumomi. Kowace hukuma tana yin aikinta gwargwadon iko. Shugaba da wahala ka ji wai wani shugaban ƙasa ya jefa majalisa a aljihunsa. Kai ko gwamna ya jefa Eh, ba za ta yiwu a ce wai sai abin da shugaba ike so majalisa za ta yi.
Ba ta magana da yawun shi.
A'a, za ta yi aikinta. Sannan in kuka tafi kotu, babu wani fargaba da alƙali ike yi na in shugaba bai ji daɗi ba zai cire shi. Tsarin bai yadda ba, ba za ta yiwu ba. Zai yi shari'arsa. Kafafen yaɗa labarai ba sa fargabar su faɗi abin da ya kamata. Duk wata institution za ka ga tana civil society za su yi abubuwansu kuma za a saurare su. Kai hatta jami'o'i za su yi bincike na ilimi kuma za su bayar, za a karɓa a yi amfani da shi. Amma a nan ba ruwan shugaba da me ake yi a jami'a. Idan kafar yaɗa labarai ta yi masa ba daidai ba, za ta ga ba daidai ba. Ba daidai ba ta gaya masa gaskiya. Ka gane, ba wai in ta kuskure ba. In ta gaya masa gaskiya za ta ga ba daidai ba. In majalisa ta yi masa ba daidai ba, za ta ga ba daidai ba. In kotu ta yi masa ba daidai ba, alƙali zai ga ba daidai ba. Saboda haka komai ya zama a ofishin shugaba. Yanzu a gwamnoninmu da yawa sun kashe civil service.
Taib.
Komai a ofishin gwamna ake yi. Ba daidai ba ne.
To wasu suna ganin cewa idan aka ce an rarraba abubuwan muƙaman gudanar da ƙasa. Can majalisa, nan waye da sauransu, ba a ba shugaba daman da zai yana ga abin da yana ganin cewa shine mafi ala, shine mafi kyau, amma sai a ce sai ya bi ɗaya, biyu, uku kafin ya iya aiwatar da shi.
shugaba Shine daidai. Shine daidai, shine bambancinsa da mulkin soja. In haka ne a ƙyale sojan yi mulki.
Ya salam.
Saboda in dai ana son shugaba kawai ya farka daga bacci ya ce yanzu da haka da an ina da wannan damar, ai da tuni Tinubu ya faɗa wa Nijar.
Gaskiya.
Da tuni ya faɗa masa.
Da bai kai ya nemi izini abun nan.
Da ba sai, amma saboda kada a janwo fitina sai aka ce i fara zuwa majalisa. Saboda tarin al'ummar da suke wajen tunaninsu ya fi na mutum ɗaya.
Suna magana da yawun
Shi za ta iya yiwa ya kuskure. Su kuwa in wani ya kuskure a cikinsu, wani zai gyara. Shi za ta iya yiwa i mantuwa. Su kuwa in wani ya manta, wani zai tuna masa. Shi za ta iya yiwa i ɗauki hukunci a cikin fushi. Su kuwa idan wani ya yi fushi, wani zai rarrashe shi. Shi za ta iya yiwa a bashi cin hanci.
Su ko idan an bai wani cin hanci, wani zai fito ya fallasa, ce gashi nan sun ba mu cin hanci. To duk dalilai da yawa suka sa aka ce to wannan majalisar kaman shura ɗin ce ta tsarin musulunci. Shi ita aka kwaikwaya.
Salam.
To wannan shine abin da yake akwai.
Dakta, ai na ja ka sosai da magana. Ya kamata kaɗan kurɓi
A ɗan ruwa ko shayi. To na gode.
Ga dai ga akwai ruwa, akwai abu ne.
Da yake kai Balarabe ne. Yake kai Balarabe ne, na ga shayi ka kawo mun, na gode.
Ka san a zamanmu na Sudan, Sudan tana ɗaya daga cikin ƙasashen Larabawa da suke yawan shan shayi.
Shan shayi ƙwarai da gaske.
Za ka ga a tituna ma ana ce musu irin sittat shayi, mafi yawa mata ne suke sai da Shayi da sauransu.
Masha Allah. shayi. A cikin sauƙi, komai talaucin ka za ka samu shayin da za ka shayi.
Za ka tsaya ka zauna ka sha ka tafiyanka. To kuma daga cikin abun da aka san su da shi ne cewa suna shan siga sosai.
Masha Allah. Eh mana, ai an ce sauran mutane suna shan shayi da siga, su kwa siga da shayi suke Su shigan suke sha, shayin sinadari ne.
Shiga da shayi suke sha.
Yawwa, Allah ya kyauta.
Amin, amin, masha Allah. Tayyib Dokta, ana ganin cewa su ko talakawa wani lokaci wasu masu nazari suna ganin cewa ba su da wayewa ta siyasa da ta demokradiyya. Shi yasa wani lokaci idan aka yi juyin mulki, duk da cewa mafi yawan sha'ani ba daɗi ake jin shi, musamman ma in yana farko farkon nan, sai su fito su goya musu To me za ka ce akan wannan?
Su nuna murnar su. Gaskiya ne, kuma babban abin da ya sa haka take faruwa saboda wahalar da suke sha a hannun 'yan siyasa. Soja baya zuwa sai ya fahimci cewa talakawa sun fidda tsammani daga hannun 'yan siyasa, a hannun 'yan siyasa. To sannan sai ya gama nazari sannan yake, shi yasa suke fitowa su yi wannan murnar. Saboda haka shi ma in 'yan siyasa sun fahimci haka, da zarar sun ga, wajibi ne ma ya zama suna ta auna temperature na talakawa. Suna ta auna cewa wane hali talaka yake ciki. Da zarar sun ji an kai wannan matsayin da talaka fa ya shiga uku, su yi maza su buɗe ƙofofin haffafawa. To shikenan, sun rufe ƙofar shiga soja. Amma in suka ƙi, to soja zai zo kuma farar hula za su fito su tare shi, su yi masa maraba, su yi murna da zuwansa. To wannan shine abin da yake faruwa.
To suna ganin cewa kamar hali a yanayi na Nijar abin da ya faru. Tunda ba zato ba tsammani. Shugaba suna cewa shugaba ya je ayyukan shi. Kusan kafin ma da juyin mulki da kwana 2 a cikin Yamai ma ya gabatar da ƙaddamar da waɗansu ayyuka. Ba waɗansu abubuwa wanda za a ga cewa faruwansu yana nuna cewa mai yiwuwa za a yi juyin mulki. To shi yasa za ga kamar an damu sosai ya za a yi wannan ɗin. Shi ma kana ganin irin wannan yana iya faruwa haka ba tare da asalin wani dalili ba da sauransu, ko kuma zai takan yi wasu ma suna ganin kamar matsala ce tsakanin shi shugaban ƙasa da shi wanda ya jagoranci juyin mulkin, tsakanin shi da shugaba ne.
Wato sau da yawa akwai dalilin. Ganewa ne ba a yi. Sai abin ya faru tukunna. Wani lokacin ma sai ya daɗe da faruwa. Bari in baka misalai ɗaya ko biyu daga tarihin juyin mulkin Najeriya. Lokacin da su Murtala suka hamɓarar da gwamnatin Yakubu Gowon, an yi zaman, wato ya sunansa, majalisar ƙoli ta mulkin soji. Kuma an yi sa'insa game da wanda ya kamata ya zama shugaban rundunar, wato jami'an tsaro na farin kaya. An yi sa'insa tsakanin Murtala da Gowon. Kuma Gowon ya dage akan Abin da yake a kan ra'ayinsa. Shikenan, kafin ya je taron ƙungiyar haɗa kan Afirka ya dawo, an yi masa juyin mulki.
Yana waje.
To kaga ba kowa ne isan an yi wannan sa'insa ɗin ba. Saboda haka dalilin yana nan, amma mutane ba su sani ba, sai su ɗauka ana zaune lafiya, kwatsam sai kawai aka samu mulkin soji. A lokacin da ya sunansa, IBB, Ibrahim Badamasi Babangida, ya yi wa Buhari juyin mulki, an yi sa'insa a majalisar ƙoli ta soji tsakanin shi da Buhari akan wata matsala da ta shafi harkar man fetur, kamfanin man fetur. Kuma Buhari ya dage akan abin da yake so. Shikenan aka tashi aka watse kamar magana ta wuce, kafin ka ce ƙiftawa da bismillah an yi juyin mulki. To wani lokacin za ka ga ana tunanin za a yi juyin mulki, bari in daɗa komawa baya. An samu labari ana neman fa a yi juyin mulki a lokacin su Tafawa Ɓalewa. Amman shugaba Tafawa Ɓalewa ice babu komai, sai kawai aka yin kuma.
Dokta, idan muka zo abubuwan da ka faɗa a misali a Najeriya, za ka iya ba misali masana a Nijar?
A Nijar ɗin, to shine kaga a Nijar ai akwai bayanai da suke yawo cewar shi wanda aka yi juyin mulki, Muhammad Bazoum, ya ayyana zai can cire wannan wanda yi masa juyin mulkin, Abdurrahman.
Bazoum.
Wataƙila ya faɗa mutum ɗaya ko biyu. Magana ta je kunnen Abdurrahman, ya masa juyin mulki. Kaga wannan ɗaya kenan. Sannan ga abin da shi Abdurrahman ɗin ya fito ya faɗa da kansa cewar suna zuwa wato yaƙi da 'yan ta'adda, suna gano wuraren da suke, suna so su yi musu kwab ɗaya, amma sai ice a dakata sai an nemi izinin Faransa.
Wancan ta kawo mana maganin cewa mulkin farar hula zai iya ɗaukan wani mataki da zai iya kawo cikas wajen aiwatar da aikinsu.
To a inda wannan ya sha bamban, ba wai abin nan ba wai tsaya a tuntuɓi majalisa ko kaza ba. Daman tunda magana ce ma ta cikin gida, ba yaƙi za a yi da wata ƙasa ba, baya buƙatar ma sai ya nemi izinin majalisa. Amman sai Faransa ta yi shiru. Ba ta ce saboda haka ana sai su 'yan ta'adda su farma sojojinsu, ina ganin sojojinsu suna ta halaka. To kaga ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, wannan hujja ce da ya fito da ita da ya kamata a duba, a bibiya tukunna a gani. Saboda haka ba haka kawai ba ne abin ya faru. Haka kawai ba ne abin ya faru. Ka gani? To sannan ga matsalar tattalin arziki na duniya da kowa yake cikin matsi. Nijar ba baya take ba. Su ma kullum suna ta daɗa ganin matsi, suna ta daɗa ganin matsi. To in ka samu sojojin da suke da gurguwar fahimta ko gajeriyar fahimta, sai su ɗauka wannan gwamnatin ce kaɗai da matsala, sai su hamɓarar da ita. Sai sun hau su ga ashe su ma ba za su iya ba.
Ita ma ɗin masana tattalin arziki suna cewa a shekarun da ta ɗauka na demokaradiyya 10 kenan, har ƙari da shekara 2 da Muhammad Bazoum ya yi, shekara 12, an ce ta samu ci gaban tattalin arziki bisa ga shekarun baya.
Eh, wannan GDP ne ai, wanda kowace ƙasa ma ana lissafa mata haka. Yanzu Najeriya ana lissafa cewar GDP ya ƙaru, ko hawan Tinubu ɗin nan. Ai a idon yammacin duniya, tattalin arzikin duniya a Najeriya ya inganta tun da aka janye tallafi.
Aka ƙara kuɗin mai, aka janye darajar naira, tallafin da ake wa naira aka janye, aka janye tallafin da ake wa ɗalibai. To tattalin arzikin Najeriya ya inganta. Don haka masu saka hannun jari sun maza sun sai, sun shigo suna sayan shares. Saboda haka idan kai harkar business ɗinka na shares ne, ka ci riba hawan Tinubu. Amma sauran al'umma fa me suke cewa? Sun wayyo Allah, suna ta wayyo Allah. To ai irin haka ne a Nijar ɗin. In ka kalli GDP ya ƙaru, amma talaka ya talaka ya daɗa shiga talauci.
Shine ai dama Za a ce a tattalin arzikin ƙasar kaza ya hau, amma kuma shi ko talaka Sai ka yana cewa ina ci gaban, shi yana cikin wahala.
ya daɗa faɗa cikin talauci.
Tayyib, dokta, ina ganin akwai maganan yanzu, bari mu zo mu yi magana akan ita ƙungiyar ECOWAS wadda tana da in ce kusan kashi 99 a cikin wannan matsala na ECOWAS. Tana ganin cewa ita ce take da hannu, ita take da wuƙa, ita take da nama wajen magance wannan matsala da ta faru ta juyin mulki a Niger. Asalin ita ƙungiyar ECOWAS akan me ta kafu? Saboda wasu suna ganin cewa
Bari ka ji cikakken sunan ECOWAS, wataƙila sai ka gane akan me ta kafu. Cikakken sunanta shine Economic Community of West African States. ECO, Eco, Economic, ko kuma E ɗin Economic, CO Community of WA West Africa States, S S ɗin States.
Eco.
Saboda haka daga wato ƙungiyar
Ce mata ƙungiyar abun nan.
Yauwa.
Tattalin raya arzikin Afirka.
Yau raya tattalin arzikin Afirka ta Yamma.
Yamma. Eh.
Saboda haka an kafa ta ne akan inganta tattalin arziki, inganta cinikayya, wato shige da fice a tsakanin ƙasashen a cikin sassauci.
Ya zamanto ba visa, ba wani abun nan.
ba ka buƙatar Visa, za ka iya shiga ka fita koyaushe kake buƙata, kai musamman saboda cinikayya ta daɗa inganta. Ya zamana maimakon ka ɗebi kaya daga Najeriya ka kai su Dubai, sannan ɗan Nijar ije Dubai i sayo, shi ma i kai nasa Ingila, kai kuma ɗan Najeriya ka je Ingila, France kai zai kai shi, kai kuma ka kai Ingila, kai kuma sannan ku je ku sayo. Kawai daga Najeriya ka kai Nijar, shi ma i kai Najeriya i sayar, dan tattalin arzikin yankin gaba ɗaya ya haɓaka. Burin da aka kafa ta da shi kenan. Ita ce amsar tambayar ka.
Ba siyasa. So wasu suna kamar yadda ka faɗa ana cewa tattalin arziki. Amma me yasa take shiga siyasa, ta shiga abin da ya shafi tsaro, har a ce tana da runduna masalan wadda duk idan wata matsala ta faru a tsakanin wannan ƙasashen za ta iya amfani da wannan sojojin saboda ta dawo da, ko in ce ta magance matsalar tsaro da take ganin cewa take faruwa a cikin wannan ƙasashe?
To, shubuha ce a ciki. Shubuha ce a ciki. Suna ganin ai tattalin arziki ba zai inganta ba sai da goyon bayan siyasa, sai shugabanci ya baka goyon baya tukun.
Shi ma ɗin na farar hula.
Don haka yauwa, shi to kuma shi ma na farar hula. Ko? To da wannan suke amfani da shi. To shi kuma shugabanci dole ne a inda yake buƙatar ƙarfi ya saka ƙarfi. A inda kuma yake buƙatar lallashi ya lallashi. To abin da suke tawili da shi kenan. Amma akwai waɗanda suke ganin ba daidai ba ne. Sai in kun sa hannu akan cewar kun yarjejeniyarku ta haɗa da cewar za ku iya ɗaukan mataki na siyasa da mataki na soji wajen cimma burinku na tattalin arziki. Kuma mafiya yawan masana sun ce ba su ga wannan ba a ƙa'idar da aka sa wa hannu ta kafa ECOWAS. In ma akwai wani lokaci da suka taɓa zama suka canja ƙa'idar, to ga alama ba su yaɗa ta masana da yawa sun sani ba. Don na halarci tarurruka da yawa wanda ya haɗa masana daban-daban na fannoni daban-daban, tarihi, tattalin arziki, siyasa, abin nan diflomasiya, Da makamantansu. Kuma duk an yi ittifaƙi cewar babu maganar sa ƙarfi ko kuma cewar wai ECOWAS ta zama 'yar sandar demokaradiyya a kowace ƙasa a cikin ƙasashen ECOWAS. Ba a san wannan saɗarar ba.
Kenan a kundin tsarin tafiyar da ƙungiyar ba maganin cewa duk ƙasar da aka ga cewa ta kauce hanya su a nasu tsarin masalan.
Babu.
Babu shi a sa ƙarfi masalan.
Babu.
Ko kuma a ce to ai suna da masalan lalle ƙa'idar da suka ce duk ƙasar da aka yi juyin mulki ta fita daga mulkin farar hula, to ba ta da daman da za ta ci gaba da aiki.
Rabauta da
Yawwa, rabauta da abin da su suka tsara.
To wannan saɗarar ce ake musu a kanta. In sun san da ita, akwai sanda suka taɓa zama suka shigar da ita. To yanzu su fito su buga ta a duniya. Mu karanta. Yawwa, duk duniya ta karanta ta gani. Ga ranar da suka saka, ga waɗanda suka sa hannu a wannan ƙa'idar. Kawai manta suka yi, ba su sanar da duniya ba. Shikenan.
Daga cikin abin da suke labarai suke yada, suke cewa masa a Ivory Coast an samu matsala ta siyasa, sun shiga ta soji, kuma sun kawo shugaban da ya ci zaɓe, aka so a hana shi. Sun yi yunƙurin shiga a Gambia, ita ma soja, saboda ganin an abun nan soja za su je, shi shugaban ya haƙura ya aje. Haka ma a Guinea Bissau shi ma sun ɗan shiga can, shi ma sun yi amfani da soja sun dawo da demokaradiyya.
To ɗayan biyu, ko dai gayyatarsu aka yi suka shiga, ko kuma katsalandan suka yi kuma aka kau da kai. Wataƙila ba a samu kwarmato da yawa kamar akan wannan karan ba. Saboda musamman saboda muhimmancin Nijar da arewacin Najeriya. Saboda kaman ƙasa ɗaya ce. Saboda haka matsalar da za ta biyo baya ake hango musu ba ɗaya ba ce da su tashi su tafi wata ƙasa daban. Yawwa, ko gayyatarsu aka yi ko karambani ne ya kai su, duk ba mu sani ba. Sai shi ma sai dai a sake yin bincike a gano gaskiyar al'amarin. Yawwa, ko kuma mun manta. Wataƙila ma har sharhi mun yi musamman akan Gambia. Na san akan Gambia ina zaton har sharhi mun yi, amma ba zan iya tuna wato ni kaina sharhin da na yi akan Gambiyan ba. Allah ya sani, ba zan iya tunawa ba.
Su daga nan Senegal sojojin da suka so shiga.
Yawwa. To ba zan iya tunawa.
Kafin ma ina kafin sojojin su shiga ne shi ko ya haƙura ya ce shi kenan ya sauka.
To labudda akwai bambanci mai yawa tsakanin waɗannan duk misalan da ake bayarwa da wannan na yanzu. Yawwa, wannan na Nijar ba za ta yiwu mutanen da suka nuna cewar ECOWAS ta yi kuskure, ba za ta yiwu duk a haɗa a ce kuskure suka yi ba. Ban taɓa ganin a kusa wani abu da ya haɗa kan Najeriya kamar wannan maganar ba. Da kudu da arewa, da musulmi da kirista. Kai har Papa Roma ya yi magana a kai, kada Najeriya ta yi kuskuren yin yaƙi da Nijar. To ba za ta yiwu duk al'umman nan su haɗu akan kuskure ba. Saboda haka kawai su ɗauki shawarar da ake ba su. Ita ce demokaradiyyar. Yana daga abin da isa ake ta nanata muhimmancin demokaradiyya, saboda tana ɗaukan shawara. Yana daga abin da isa ake gudun soja, saboda baya jin shawara, abin da isa kansa. To idan farar hula shi ma ya zo aka ba shi shawara, gwamnatin demokaradiyya, shawara irin wannan da ta samu karɓuwa a cikin al'umma ya ƙi ɗauka, to ya zama ba shi da bambanci da soja.
Taibon suna cewa su ma ECOWAS ɗin suna cewa sun yi ƙoƙarin tura tawagogi na diplomasiya saboda a samu a magance matsalar ta hanyar diplomasiya. Amma kuma su hukumomin da suka karɓi mulkin ba su tsaya suka saurari waɗannan tawagogin ba, shi yasa duk da takunkuman da aka ɗora ma Nijar masalan masu tsauri a karon farko a lokaci ɗaya bai sa suka sauko ba, kuma ba su ba da daman tsaya a tattauna ba. Shi yasa ita ko ECOWAS take ganin cewa za ta yi amfani da ƙarfinta saboda dawo da mulkin demokaradiyya.
Ba daidai ba ne. Abu biyu ne a nan. Na farko, sai da aka fara karya musu alƙadari, aka saka musu takunkumi, sannan aka tura musu jami'an diflomasiyyar. Su kuma suka ce ba za su saurare su ba. Ɗaya kenan. Na biyu, wannan rashin wato sauraron jami'an diflomasiyyar da farko ba hujja ce da za a bi kuma da ƙarfin soja ba. Saboda ai kafafen diflomasiyyar ba su da iyaka. Ba su da iyaka. Eh, saboda haka da ba a samu na ɗaya da na biyu ba, ai da aka tura, da aka buɗe ƙwanƙwasa ƙofa ta uku, ai ta buɗe, kuma an fara tattaunawa. Kuma akwai sauran ƙofofi ba iyaka da ba a buɗe ba. Don haka a ci gaba da bin su har sai an kai ga gaci.
Sai me ra'ayinka akan takunkuman da aka sa? Wannan zai iya sa su sojojin su iya dawowa su dawo akan a zauna a tattauna a tebur.
ba da A zama ai sun yarda sun ai an zauna a tebur. Ai an fara tattaunawa. Amma takunkumi cutar da talaka ike yi, ba mai mulki ba. Wannan ba zai sa wai su ce shikenan wanda suka yi wa juyin mulki ya dawo, su kuma su miƙa wuyansu a hukunta su ba. Bayan wannan laifin na kisa ne. Ai kama ka san sai dai in wani yaren kake daban kuma ba wanda ɗan adam yake ji ya fahimta ba. Amma ba za ta yiwu kawai sun yi kasada, sun sai da ransu, sun san in ba su yi nasara ba kashe su za a yi. Kuma sun yi nasara, kuma su da su ce to mun tuba, ku zo ku karɓa.
Za a karɓi tuban nasu?
A'a, wa zai karɓi tubansu? Ka gani? Ina aka taɓa yin haka? Saboda haka, ka gani, saboda haka akwai wannan mushkilar. Saboda haka wannan takunkumin cutar da talakawa ne. Ka tambayi 'yan kasuwar Najeriya da suke kai kayan su Nijar, ka ji halin da suke ciki. Ka tambayi 'yan Nijar da suke shigo da kayan su Najeriya, ka ji halin da suke ciki. Ba Abdulrahman za ka tambaya ba, ba kuma Muhammad Bazoum za ka tambaya ba. Shi ya faɗa ya ce matsalarsa ba wutan lantarki.
Eh, shi ma ƙarshen haɗuwansu da suka yi da shi tawagar
Abdulsalam Abubakar, wutan lantarki.
ya ce bai da Ba su ba shi wuta. Saboda an yanke wutan.
Ba su san talaka, ba su san shekara nawa talaka yake zaune ba wutan lantarki ba. So to tana da amfani a shi. Eh, har rayuwarsa ta gigita saboda ba wutan lantarki. To Allah ya sa su gano muhimmancin wutan lantarki dukkaninsu a duk ƙasashen.
Amma ɗazu ka faɗa a baya cewa daga cikin abin da ya kamata a ce a yi ma irin wanda suke karɓan mulki da ƙarfi shine a sa musu ko a ƙuntata musu ta hanyar da ba za su ji daɗin mulkin ba, ta yadda su da kansu a ƙarshe dai za su sallama su tafi.
Ba takunkumi ba, amma takunkumin sai su idan ka ce ka in suna da ajiya a ƙasashen waje ka riƙe, ba ruwan talaka. In ka ce kada iyalinsu su sake zuwa ƙasashen waje ne asibiti, ba ruwan talaka. In ka ce su ma kada su sake zuwa ƙasashen waje, duk za su ji jiki, amma ba ruwan talaka.
za su fita,
In ka ce duk inda aka gansu a kama su, za su ta zama cikin fargaba da ɗarɗar.
Duk inda ƙasa take da kuɗi ajiya a bankuna duk
A wannan ma in ka a wannan ma in ka riƙe za ka cutar da talaka, saboda da shi ake zirga-zirgar saye da sayarwa, wani saye da sayarwar da za a kawo.
A ba su ɗaya ne za su
su nasu tasa ajiyar za ka riƙe, amma ba ta ƙasar ba. Ajiyar ƙasar da ita ake yin saye da sayarwa, wani daga cikin saye da sayarwa wanda ƙasar za ta zo ta zauna lafiya. In ka riƙe wannan, ƙasar za ta faɗa cikin ƙunci da tsanani. Kuma duk inda aka yi wannan, talakawa suna ji a jikinsu ba tare da su shugabannin sun ji ba, saboda suna da alfarmar mulki wanda take sawa su su shanye wannan wahalar. Yawwa, wanda i damu da talakansa ne ma yake cikin tashin hankalin cewa talakansa fa yana cikin damuwa, yake ta tunanin yanda zai isa ma masa sauƙi. Yawwa.
To Allah ya kawo mana sauƙi.
Amin ya rabbi.
Tayyib, Dakta, ana cewa su wannan ƙasashen ECOWAS suna ƙoƙarin su daƙile juyin mulkin da yanzu Nijar ita ce ƙasa ta huɗu a cikin ƙasashen su wanda aka yi juyin mulki. Saboda idan aka bar Juyin mulkin Nijar ya tafi salum alum, musamman shi ya taso salum alum kuma ya wuce salum alum. To gobe za ka iya samun ƙarin waɗansu ƙasashen da sauransu idan ba a daƙile shi ba.
ƙarin Wannan gaskiya ne, musamman ma da yawa ɗin suna cikin hali wanda watakila ma ya fi muni akan na Nijar ɗin. Suna cikin halin da shugabanninsu da su da talakawansu fa ba ta bakin Bature ba a shafi ɗaya suke ba, akan teburi ɗaya suke ba. Saboda haka in aka ƙyale, kamar yadda Sanata Shehu Sani ya taɓa kwatantawa cewar wancan juyin mulkin na da ake ta cewa Burkina Faso, Mali, Gini, kamar mutum ne ya dafa kafaɗarka. Mulkin Nijar kuwa kamar mutum ne ya dafa al'aurarka.
Ai, lalle.
Yaya za ka yi? Yadda za ka yi, yanda wanda ya dafa kafaɗarka watakila ko juya ma ba sai ka kalle shi wace da Allah ɗauki hannunka fa ka dame ni, ɗauki hannunka. Amma wanda ya dafa maka al'aura, to shi naushi za ka kai masa kawai.
Ƙwarai kuwa.
Eh, to kaman haka ne. Saboda haka na Nijar kaman wanda ya dafa al'aurar Najeriya ne. Saboda haka akwai hujjar da za ta sa hankalin Najeriya ya tashi, kuma hankalin Najeriya ya tashi, sauran ƙasashen da suke ECOWAS hankalinsu ya tashi.
Taib, ana ganin cewa da yake Najeriya ta ƙasa ce jigo, babban jigo a wannan ƙungiya. Kusan yani hatta a majalisan su ta ECOWAS ɗin. Za ga Najeriya tana da kusan mamba 30 da kaza. Sauran ƙasashe akwai masu biyar, akwai masu shidda. Hatta yawan sojoji Najeriya ita take da. Sannan kuma shugaban ƙungiyar na yanzu shine Bola Ahmed Tinubu. To sai ana ganin kamar Najeriya ita ce a gashin kanta take so za ta yaƙi Niger. Me za ka ce akan wannan?
To ko ma dai me za a ce, na farko dai sai ka fara karɓar hujjar da ake fitowa da ita a hukumance. A hukumance ba Najeriya ce take ƙoƙarin ta yaƙi Nijar ba, kuma ba yaƙin ma Nijar za a yi ba. A'a, fatattakar sojojin da suka yi juyin mulki za a yi. A dawo da wanda aka kora kan mulkinsa. Shi ba ruwan talakawan Nijar haka a hukumance wannan shine. Kuma ba hukunci ne da Bola Ahmed Tinubu ko gwamnatin Najeriya ta ɗauka ba, hukunci ne da ECOWAS ta ɗauka. Wannan a hukumance kenan. Amma idan muka tashi yin sharhi, mu sai mu ce Najeriya da ECOWAS abu ɗaya ne. Kuma Najeriya ma ita ce kai ECOWAS. Saboda bayanan da ka yi, ita ce babba a ECOWAS, ita ce da sojojin da za su iya, ita ce tafi maƙwabtaka da Nijar, ita ce take da dukiyar da za ta iya yin yaƙi, ita ce tafi damuwa, tafi shiga damuwa da cewa an yi juyin mulki a Nijar. Saboda haka mu ba bambanci tsakanin hukuncin Nijar da hukuncin Najeriya da hukuncin ECOWAS. Kuma Bola Ahmed Tinubu shugaban Najeriya ne, a dalilin yana shugaban Najeriya ya zama shugaban ECOWAS. Don haka mazaɓarsa ta farko ita ce Najeriya. Don haka Najeriya ya kamata ya fara kalla, ya saurari 'yan Najeriya me suke so kafin ya saurari sauran shugabannin ECOWAS me suke so. Sannan ba za mu yadda da cewar wai kawai ba in aka tashi kawai fatattakar sojoji za a yi, amma ba Najeriya za a yaƙa ba. A'a, sojojin nan za su kare kansu, kuma sojojin Nijar ne gaba ɗaya. Sannan talakawan Nijar sun fito sun nuna goyon bayan sojojinsu. Sannan da Burkina Faso da Mali sun yi bayanin cewar za su mara wa Nijar baya. Saboda haka za a yaƙi ne tsakanin wasu ƙasashe na ECOWAS da wasu ƙasashen na ECOWAS a wannan matakin.
Ina su ma
Sannan tun da Najeriya ce gaba, to za a yi yaƙi ne tsakanin Najeriya da Nijar. Mu ba mu ga wani bambanci ba abin nan. Saboda haka mun ji bayani na hukuma kuma mun fahimta.
Mu kuma ga bayaninmu, muna fata hukuma ta fahimta.
Amma suna cewa ai ko da abun zai, duk da muna da sa ran yanzu hanyar da aka ɗauko, shi ma karan kanshi Bola Ahmed Tinubu, kamar yadda ya yi jawabi, ya yi jawabin cewa yana son a ba hanyar diplomasiya ƙarfi wajen magance wannan matsala.
Ƙwarai kuwa.
Kamar yadda ka gani, hatta ya ba malamai izini su je su ga wannan, kuma sun je, har ma sun je a karo ma na biyu kusan abu. Kuma alhamdulillah ni an buɗe ƙofa ana ta tattaunawa.
Ana ta
Amma abin da suke cewa, ko da abun zai yiwu kun ba zai yiwu ba insha Allah. Ai ba sojojin Najeriya kawai ba ne za su yi wannan abu, ballantana a ci Najeriya, saboda abin da yake faruwa.
Amma ta ina za su shiga? Ta ina sojojin Ghana alal misali, wadda ita ce ta biyu a ECOWAS, ta ina za su shiga Nijar? Ta ina?
Yanzu tunda an rufe Mali, an rufe Burkina Faso, yanzu suna da Benin da Najeriya.
To. Sai Benin ta yadda za a shiga ta ƙasarta? Ta amsa? Ta yadda za a shiga ta ƙasarta?
Ta yadda.
To ta Benin, To ta Benin da Najeriya, maƙotakanmu da Benin ba za mu cutu ba?
Ita memba ce. Sosai.
To ballantana kuma wadda muke da kai tsaye kuma da Nijar ɗin. Saboda haka duk boda Illar za ta biyo baya in aka tashi in yaƙi ne.
Illar.
Ga tunan muna gani a Ukraine. Rasha cewa ta yi ba yaƙi ta shiga yi Ukraine ba, military intervention ta shiga yi. Shine kawai ta shiga ne ta kare muradinta a wuraren da suke.
Ta wuce.
Ta wuce. Amma me ya faru? Ya zama cikakken yaƙi mai kama da yaƙin duniya na uku. Yana shafar al'ummar duniya da yawa, da waɗanda suka yi da ruwa da wanda ba su da ruwa, da masu haƙƙi da marasa haƙƙi, duk yana shafar su.
Sannan zai iya shafi
Sannan a ƙasar ana ta ragargaza abubuwan da ba su aka yi nufi ba. Asali ko mu fahimtar mu yanda Rasha ta ɗauko yaƙin, duk inda ake da nuclear stations a border Rasha, su ta dinga bi tana kamewa, suna dawowa ƙarƙashinta.
Koma ƙarshe.
Amma daga ƙarshe ina ne ba a kai hari a dirawa fararen hula a komai?
Ko ina.
Saboda haka abin nan makamai za su iya dira a Kano, za su iya dira a Jigawa, za su iya dira a Sokoto, kai har Abujar ma ba mamaki in suka samu capacity za su iya dirawa Abuja.
Ga Matsalar zamantakewa da za ta iya faruwa tsakanin Najeriya da Nijar.
Ya zama yaƙi. To, Eh, yanzu ma sun cutar da mutane saboda jahilai daga cikin al'umma, musamman daga ɓangaren Nijar, suna ta maganganu marasa daɗi wanda suke nuna kamar Najeriya ta ɗaura yaƙi za su yaƙe ta. Saboda haka sun haɗa da gwamnatinmu da mu, duk sun mana kuɗin goro, wanda jahilci ne kawai. Inda suna sauraron kafafen yaɗa labarai, da sun ji cewar matsayinmu daban, na gwamnatinmu daban. Kuma gwamnatin tamu ma bata fito ƙarara ta ce yaƙi take so ba. Gwamnatinmu ma ta ce za ta bi hanyoyin dimokuraɗiyya sai in sun gagara, sannan an amfani da soja.
Kamar da shi su wancan
Kuma shi ma ba da sigar yaƙi ba, military intervention. Mu kuma al'umma muna cewa a'a, wannan ɗin ma ba mu yadda ba. A madadin su aiko da jawabin godiya, sai suke aiko da
Wannan ya kawo mana maganan abubuwan da suke faruwa a social media. So za ka ga cewa duk irin waɗannan maganganun da suke ta faruwa, da za ka iya samun ɓangarorin guda biyu, ko na Najeriya ko na Nijar. Su ya kamata su fahimci cewa abun nan da ake magana ba wai al'umma tsakanin al'umman Nijar ba ne da Najeriya. Maimakon a mai da faɗan tsakanin kamar ni ɗan Nijar da kai ɗan Najeriya. Mu zo muna faɗa tsakaninmu. Can ne tsakanin su manyan. So su ma karan kansu idan abu ya tashi ba sa sami.
Ba za a gane ba. Shi yasa kuma yana daga abin da yasa muke cewa kada a yi. Mutane ba za su gane ba, kuma ba ka da wani yare da za ka yi a gane.
Saboda
Kuma sakamakon ma da zai biyo baya ba zai zama yadda kake faɗa ba. Sai ya zama yaƙi tsakanin Najeriya da Nijar.
Kenan ma'ana idan ɗan Nijar ya san inda ɗan Najeriya ke masa, in wannan ta faru ya je ya far masa
Zai iya haka kuma Haka ba, eh, haka kuma a Najeriya.
Saboda wuce haushi.
Da an ji labarin ga abin da suka yi a Nijar, ƙarshen ta a rama a Najeriya. To kuma yanda aka zama ɗaya, Gida, families ɗin da suke da iyali, wato ɗan Najeriya ya auri 'yar Nijar, ko 'yar Nijar ta auri ɗan Najeriya, ko ɗan Nijar ya auri 'yar Najeriya, ba su da iyaka fa.
aka haɗu, aka cakuɗu.
Baka san yawansu ba fa.
Gaskiya.
Baka san yawansu ba. An haifi 'ya'ya ko ai haba.
Za ka ga ma in aka ƙirga uba, kaka, ɗaya, biyu, uku, sai ga ana akwai alaƙa.
Sosai ma.
Mafi yawa.
Sosai ma. Sosai ma, ai ƙasa ɗaya ce, daular Usmaniyya ce fa. Kawai aka zo mulkin mallaka ya raba mu.
Kaga wannan ya kamata su al'umma su fahimci wannan, Kar su daina maganganu a yasu yasu tsakaninsu.
Su fahimci wannan. Ƙwarai da gaske.
Ya kamata a ja musamman ma kaga irin wanda suke a kafafen sada zumunta, musamman ma Facebook da TikTok. Wannan za sun fi ƙoƙarin tada fitina.
Sosai ma.
Wani ma za ka ga cewa musamman lokacin da aka yi juyin mulkin, an je an farma ofishin shi jam'iyya mai mulki aka ƙona. Sai ga waɗansu ɗauko wannan hotunan suna yaɗawa akan cewa embassy ɗin Najeriya ne ake ƙona.
Najeriya
So kaga irin wannan a nan idan aka gani a Najeriya, sai ga abun kuma ya haifar da wani abun da ba a so.
To kaga an kama hanyar fitina da muka ce wal fitnatu ashaddu min al qatl. To shi yasa mutane, wajibi mutane su waye da haka, su kauce wa duk wannan abin nan ɗin. A daɗa ƙulla ma zumunci yanzu sosai tsakanin Nijar da Najeriya, inda gwamnatocin ƙasashen za su san cewar al'umman nan ɗaya ce, don haka babu zancen faɗa a tsakaninsu. Wajibi a yi haka.
Dokta, muna godiya. Ina ganin duk da muna da topic inda ya kamata a ce mun tattauna irin zaman sojojin ƙasashen Turai a ƙasar Nijar.
Ƙasar Nijar, eh.
Me za ka ce a kan shi?
To, ka san sun yi tayi wa Najeriya. 'Yan Najeriya suka yi, musamman na Amerika. Sun yi tayi, daman na France su ba su da zaɓi. Ƙasashen da France ta yi wa mulki ba su da zaɓi, inda duk ta ga dama ta kai sojojinta dole su karɓa. Tunda kaman suna cikin mulkin mallakan ne har yanzu. Amma Najeriya da yake muna da ɗan sassauci, muna da ɗan sarari, mun yi bore, mun ce ba mu yadda Amerika ta kawo sojojinta ba. Don haka ta je ta kai Nijar, duk da bayan ta gama lissafa cewa za su biya mata buƙata abin da suke so a Najeriya. Saboda haka ta kai su. Saboda akwai illoli masu yawa duk inda sojojin aka je aka yi sansanin sojoji, mafi ƙarancin illar da zai biyo baya shine za su yi ta neman mata, kamar yadda suke faɗa da kansu, ko ba fyaɗe ba, ko ba fyaɗe ba, zina ma duk ɗaya ne. Da gangan ake ta ƙoƙarin a nuna wai kamar fyaɗe shine laifi. A'a, zina ita ce babban laifi, saboda haka in aka haɗa ta da fyaɗe kuma ƙari ne akan abin nan. To za su yi zinace-zinace, za su yaɗa cututtuka, za su bar mata da ciki, a haifi 'ya'yan kwararo, za illoli da cututtukan da suka bari da 'ya'yan da aka haifa na kwararo za su lalata wani generation na mutane wanda Allah ne ya san illar da za ta biyo bayan haka. Shine mafi ƙaranci. Sannan kuma duk wani leƙen asiri za su yi muku, duk wani rauninku za su sani, duk wani ƙarfinku za su sani. Don haka gwamnatocinsu za su yi amfani da wannan bayanan su daɗa ƙara muku rauni, su daɗa su kuma cimma ƙarfinku ta yanda baka san kuma nan gaba sanda za ka buƙaci ka tsaya da ƙafarka kai wani abun ka ga baka isa ba saboda wannan abin da suka yi a wannan ƙasa.
Suna ba da gudunmawa wajen horar da sojojin ƙasashen da suka sauka, sannan kuma suna ba da gudunmawa a wajen yaƙi da ta'addanci da suke faɗa. Ba wannan
Duk nau'i ne. Duk nau'i ne.
Magana haka ne?
Wallahi, wallahi, wato a sarari za ka ga haka. Eh, gashi nan ɗin an tara musu sojoji, sun ba su training ɗin, sun kaza, amman shi ma illa ce mai zaman kanta. Saboda za su baiwa sojojin naka training ɗin da ba lallai shi kake buƙata ba. Za su sa musu, ballantana har yanzu akwai ciwo a wurin waɗansu na ganin cewar farar fata kaman ya fi sani. Saboda haka sojojinku da yawa da za su girmama su, su ɗauka cewa sun fi Su sani, bayan wataƙila ba haka ba ne.
Kuma za takan yi ma wanda ma ake kawowa ƙanana ne ma wanda amma
Yes, wanda ba yi, amma sai su girmama su kaman tun da Allah i ba masani kaman su, sai su ɗora su ma akan jahilci. Wataƙila kuma nakan su ne masu ilimin na gaske, amma za a fifita waɗancan. Kuma suna ji suna gani ga gyara, amma ba su isa su bayar ba saboda an ce ga waɗannan su ne trainers, ku trainees ne. To duk waɗannan abubuwan suna nan, za su kawai cutu, za ka a daɗa mai da kai dependent, wato ka dogara da su akan cewar kaman ba za ka iya komai ba sai ka tuntuɓe su, sai ka shawarce su. Wanda ciwo ne shi ma mai zaman kansa.
Taib, Dokta, me za ka ce akan tawagar malaman da aka tura daga nan Najeriya suka je suka haɗu da takwarorinsu na Nijar suke ƙoƙarin shiga tsakani? Shin kana ganin cewa kenan akwai daman da za a iya ba malamai su yi amfani da karɓuwan da suke da ita a wajen al'umma da kuma jama'a, masalan mahukunta da sauransu?
Ina ganin hikima gwamnatin ta saka. Labudda hikima ta saka, tunani ta yi tunda ana ta kiraye-kirayen a yi abu hanyoyi na maslaha, to akwai malamai a Sudan, a Nijar, wanda suna da abokantaka da malamai a Najeriya. Kuma sojojin nan suna da malamai da suka karɓi mulki, suna da malaman da suke girmamawa. Saboda haka idan malaman Najeriya suka je suka haɗu da malaman Nijar, suka kirawo ɗalibansu a cikin sojojin nan, suka yi musu nasiha, suka nuna musu illar matsayar da suka ɗauka, za su iya saurarawa. Ina zaton abin da aka yi kenan, hikima gwamnatin ta saka, wanda yana da kyau yin hakan. Kuma banda malamai ma za a iya tunanin wasu rukunin mutanen. Ka ga malaman jami'a, ba don ina cikinsu ba, suna da abokantaka across borders. Za su iya tunani su ga wataƙila malaman jami'a in suna girmama malamansu a can, sojojinsu, za a iya tuntuɓar su. Ƙungiyoyin al'umma, wato da civil society, sukan samu alaƙa across borders. Su ma sai a bincika a ga idan akwai hanyar da za su ba da gudunmawa, su ma a sa su. Duk waɗannan matakai ne waɗanda za a iya bi na samun sassauci.
Tayyib, wace shawara za ka ba su malamai wannan dama da suka samu saboda su yi abin da ya kamata?
To alhamdulillah, daman dai abin da za a sa rai shine malami kullum zai fara duba shari'a ne kafin ya yi abin da zai yi. Saboda haka muna fatan za su dubi abin da shari'a ɗin ta ce, su zamana sun tsaya a kansa. Muna fatan za su sa ikhlasi a cikin aikin da za su yi, kada su ruɗu da cewar kaman gwamnati ko kasawa ta yi, su ne suka iya. Kada su ruɗu da cewar kaman jami'an diflomasiyya sun kasa, sai su suka iya. Duk kada su ruɗu da wannan, su yadda cewar kawai wani nau'i ne na gudunmawa suka bayar, su yi fatan Allah ya karɓa a ciki. Sannan kuma duk sanda aka ce ya isa haka, su shi kenan, su ce to Allah ya sa albarka a cikin abin da suka yi. Shi ita ce nasiha.
A ƙarshe, wani hasashe kake da shi akan idan yanzu a tafiyan da ake yi ana tattaunawa, kana ganin cewa za a samu maslahan da za ta kawar da abun nan? Sannan wace shawara za ka ba ita ƙungiyar ECOWAS da kuma su sojojin?
To babban shawarar da za a bai wa ƙungiyar ECOWAS shine su saurari shawarwarin da ake ta ba su, ko ba daɗi. Tunda kamar yadda na faɗa, zai wahala a samu wannan haɗuwar zukatan na al'umma yanda aka samu akan cewar kada a ɗauki matakin soji. Don haka su saurari wannan, kada a ɗauka ɗin. Su kuma sojojin su san cewar laifi fa suka yi. Yawwa, amma ana duk wannan kiraye-kirayen da ake, ana yi ne akan cewar kada a kau da ɓarna da wata ɓarnar. A kau da ɓarnar da suka yi da gyara. Saboda haka duk abubuwan da ake magana a kansu na neman gyara ne. Saboda haka su risina, su saurari hanyar da za a yi gyara Ya zama ba cuta ba cutarwa. Za mu ƙaddara cewar su ma kishin ƙasarsu ne i ɗebe su suka yi wannan kuskuren. To in suka ƙi jin rarrashi, to za su yi ɓarnar da kuma tafi kuskuren da suka yi na farko. Saboda haka lallai su ji rarrashin da ake musu, su risina, a sami daidai lokaci na hankali wanda za su dawo wa da farar hula mulki, su koma gefe guda. Wannan shi ne.
To muna
Kuma za su iya sa duk wani sharaɗi na kariyar kansu, yawwa, da su da iyalansu, duk su sa, ya zamana ba cuta ba cutarwa.
Ba su daman su je gudun hijira, duk dai abin da suke ganin cewa zai kare musu mutunci da rayukansu.
Wajibi ne
za su iya sa suka sharaɗi dukkan abin da za a yi ittifaki a kan shi.
su Za su iya. A sauran al'umma gaba ɗaya kuma a ci gaba da addu'o'i na Allah Ta'ala ya kawo sassauci a cikin al'amarin, kuma waɗanda suka yi asara Allah ya mayar musu da mafi abin da suka rasa.
Amin, amin. To ina ganin su ma 'yan siyasa za mu rufe da su. In Allah ya sa suka sake dawowa, in aka dawo mulkin farar hula, hanyoyin da ya kamata a ce za a sake nanata
a inganta shugabanci. Kada sai a nanata cewar a inganta shugabanci. Ba wani abu ake fata da mulkin farar hula ba, shine saboda ita power, wato ƙarfin mulki, ana sa ran farar hula shi ya fi sanin iliminta da yanda za a sarrafa ta a samu alheri, a gusar da sharri. To in suka gaza a haka, to ba su da hujjar ci gaba da yin mulki.
Kenan abun zai yi ta A kawo,
Za a yi ta maimaituwa. Don haka wajibi duk wanda ya yarda shi farar hula ne zai yi mulki, to ya karanci mulkin, ya san abin da ya kamata a yi a samar da shugabanci na gari. Wannan shine nasihar da za a yi musu.
To muna godiya, Dokta, Allah ya saka da alkhairi.
Allahumma amin.
Allah ya ƙara lafiya da ilimi da basira, kuma muna ƙara godiya amsa muna wannan gayyata da aka yi, kuma saboda fashin baki akan abubuwan da suke wakana a cikin al'ummarmu, saboda ƙoƙarin nusar da al'umma akan abubuwan da ya kamata a ce su yi saboda guje ma fitintunu.
Allahumma Allahumma To, masha Allah. Allah ya sa albarka.
Faɗa.
Allah ya sa albarka abin da muka faɗa. In akwai kuskure, Allah ya yafe mana.
Amin, amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Tafi yan uwa masu kallo da kuma sauraro, nan mu da muka zo ƙarshen wannan shiri. Muna fata insha Allah za ku ji daɗin wannan shiri, sannan kuma za ku amfana da shi saboda kare wannan al'umma ta musamman ma al'umman Najeriya da Niger daga faɗawa fitina. Kamar yadda kafin mu rufe nakan ƙara tunatar da ku cewa wannan shiri za ku iya bibiyan mu a shafinmu na YouTube da sunan Rumfar Africa Podcast ko kuma AD Plus Hausa. Muna da shirye-shirye da dama wanda za ku iya koma saboda ku kalla ko kuma ku saurara a duk lokacin da kuke buƙata. Haka kuma idan muka koma a manhajojinmu na sauraron sauti a intanet, muna da Apple Podcast, Google Podcast da kuma Spotify da Castbox, duk muna da su. Muna da ɗimbin sautuka da kuma ɗimbin bayanai masu gamsarwa, masu fa'ida daga manyan baƙi da muka gayyato a cikin wannan shiri na Rumfar Afirka Podcast. Muna ƙara jaddada muku cewa za ku iya ba mu shawarwari akan baƙin da ya kamata mu gayyato, sannan kuma za ku iya ba mu ra'ayinku akan maudu'an da muka tattauna, haka kuma za ku iya ba da ra'ayinku akan mai gabatar da shirin da kuma baƙin da muke gayyatowa saboda ƙara inganta wannan shiri na Rumfar Afirka Podcast. Naku ne, daga gare ku zuwa gare ku, mu dai muna sauƙaƙe hanyar da abun zai iso zuwa gare ku ne. Naku Sani Musa Magato yake cewa sai wata haɗuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dokta, mun gode.
Masha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Jazakumullah.
Allah ya saka.
Madalla.
Masha Allah.
Mi namu jam'i.